الرحمن وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Jama'a waɗanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na majalisin malamai wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio da ke nan cikin garin Kaduna. Shirin majalisin malamai shiri ne wanda Alhaji Dr. Yahuza Yashe yake ɗaukar nauyin kawo muku shi daga aljihunsa, wanda da mu da ku masu kallo da kuma saurare muke haɗuwa a wajen yi masa addu'a da fatan alkhairi. Allah ta'ala muke roƙo ya saka masa da alkhairi, ya albarkaci dukiyarsa, ya ƙara masa lafiya, ya kuma yawaita mana ire-irensu. Shirin majalisin malamai shiri ne wanda yake ƙoƙarin gayyato maluma na nesa da na kusa, waɗanda sukan zo su karantar da mu, su ilmantar da mu, su tunatar da mu abin da muka manta, su kuma karantar da mu abin da ba mu sani ba, su ɗora mu akan abin da yake shine daidai a ƙarƙashin karantarwar fiyayyen halitta annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Su ma waɗannan maluma waɗanda ba su gajiyawa da gayyatar da muke aika musu, muna roƙa musu Allah madaukakin sarki su ma ya saka musu da alkhairi. Mai kallo da saurare, yau ma kamar kullum Alhamis 7 ga watan Zulhijja, hijira ta manzon tsira annabin rahama sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya zo daidai da 13 ga watan Yuni a kalanda ta miladiya 2024. Allah cikin ikonsa da yardarsa da kuma rahamarsa ya sake dawo da mu wannan majalisi don ci gaba da sauraron karatuttuka daga bakin mu kamar yadda muka saba. A inda a yau muke tare da ɗaya daga cikin malumanmu mazauna jihar Yobe, ɗaya daga cikin malaman da suka yi karatu a ƙasashen Laraba, ɗaya daga cikin limamai da ke ba da sallar Juma'a a jihar Yobe, ɗaya daga cikin malamai matasa na arewacin Najeriya, wato a Sheikh a Dr. Alkasim Abdullahi Damagun. Akarmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Akarmakallah, lafiya kalau. Alhamdulillah.
Ya mujahada.
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Allah ta'ala ya yi ta mana tawfiq.
Barakallahu fikum. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin.
Mai kallo da saurare, muna tare da Dr. Alkasim Abdullahi Damagun daga jihar Yobe, wanda ya zo musamman don ya mana karatu a cikin wannan majalisi namu na awa 2 insha Allah ta'ala. Sai dai kasancewar dokta wannan ne zaman shi na farko a wannan kujera ta majalisin malamai, wanda muke fatan insha Allah ta ci gaba da maimaituwa bayan wannan zama. Za mu roƙi shi malam ya ba mu tarihinsa a taƙaice, musamman janibi na ilimi, kamar yadda al'adan wannan zaure yake na majalisin malamai. Idan malami ya zo, mukan roƙi alfarmarsa na ya ba mu tarihinsa, saboda tarihin malamai abin rubutawa ne, tarihin malamai abin ajiyewa ne, tarihin malamai abin koyi ne ga 'ya'yanmu da ƙannenmu da mu kanmu, kuma tarihi ne wanda rayuwa take da buƙatar ajiye shi. Don haka za mu roƙi malam Dr. Alkasim Abdullahi Damagun da ya ba mu tarihin rayuwarsa, musamman abin da ya shafi ilimi. Akarmakallah, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على Man ittaba al-huda. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wala Abdurrahman, ai akan tambayi waɗanda suka yi gwagwarmaya ne a rayuwa dangane da tarihinsu, amma ka samu ɗan ƙaramin almajiri kamana a ce ana buƙatar tarihi na, sai dai kawai na bayar sama-sama, babu wani abin da za a ambata a cikin tarihinmu.
Allah shiga
Abu na farko dai, ni haifaffen jihar Yobe ne, kuma an haife ni ne a garin Damagum.
Na'am.
Kuma na fara makaranta ta primary school a nan garin Damagum, sannan kuma aiki ya tafi da mahaifina zuwa garin Maiduguri. Na yi makaranta primary school a can wajen wata makaranta da ake kiranta Chad Basin Primary School.
Na'am.
Tare da wannan, bayan na gama wannan, na yi wannan akwai makaranta ta Arabic Teachers College Maiduguri.
Na'am.
Ita ma na yi ta, na gama a nan, na gama secondary school.
Masha Allah.
So bayan gama secondary school ɗina, Allah Tabaraka wa ta'ala cikin taufiƙinsa na samu tafiya karatun koyon Larabci.
Na'am.
Don ni har na gama secondary school tukuna ban ma shiga layin wannan ba, don sciences na yi, kuma a layin boko nake a wancan lokaci.
Na'am. To karatunka na kwaleji da kai a gida duk boko ne.
To Yawwa, duk boko ne haka, kuma na zo na yi remedial science a BUK, duka wannan duka layin boko ne.
Masha Allah.
To sai kuma na tafi a Sudan.
Na'am.
Daga na tafi can wajen na shiga ma'ahadul lugha, ina ga 1997.
Na'am.
Na 1997 haka ne.
Na'am.
Na je ni Sudan.
Na'am.
To bayan na je Sudan, a nan wajen na yi karatun Larabci, kuma na shiga kulliyatul tarbiyya.
Na'am.
Shine kamar College of Education kenan, bi ma'ana ba College of Education ba, ko Faculty of Education a International University of Africa.
Na'am. Na'am.
Ita International University of Africa a wannan lokacin tana Markazul Islami.
Na'am.
To kwalejin tarbiyya a lokacin babu tarbiyya digiri sai diploma.
Na'am.
To sai na jona ita wannan tarbiyya ta diploma. Bayan na gama wajajen 2002 sai na dawo Najeriya.
Na'am.
To 2003 kuma cikin karamawar Ubangiji kuma sai na tafi Murtaniya karatu.
Bayan shekara ɗaya kenan.
Bayan shekara ɗaya kenan.
Na'am.
To da na tafi Murtaniya, na je da niyan akwai wata jami'atul Riyadh da take can wanda za mu yi karatu a ciki, har aka kawo irin ɗan abin rigima haka na ƙasashen duniya.
Na'am.
Sai aka ce an rufe wannan jami'a ɗin. To cikin taufiƙin Ubangiji kuma sai na tafi wata mahadara.
Subhanallah.
In aka ce mahadara, wato kamar makaranta ta zaure.
Na'am.
Ta su Sheikh Muhammad Hassan Aldadau.
Na'am.
Wanda shi malamin da ya karantar da ni, Muhammad Salim Addud, shi ne wato kamar mentor a gurin shi Muhammad Hassan Aldadau. Na yi karatuttuka da dama a gurin Muhammad Hassan Aldadau na littafai kamar su Bulugul Maram da sauransu, amma dai ainihin dukkan ulum ɗin da na yi a gurin shi Sheikh na yi kenan, shine babban shehi, Allah ya ji kanshi da rahama, Muhammad Salim Addud.
Masha Allah. Amin. Na'am.
Yana da yalwa a cikin ilimi, ita kuma kamar sunan garin Ummul Qura, gaba ɗayan shi gari ne na ilimi.
Allahu Akbar.
Gaba ɗayan shi gari ne na ilimi wanda idan ka je kawai zaka ga kawai banda karantarwa su ba abin da suke yi a garin.
Na'am.
To a nan wajen na zauna kusan shekara 2 da wani abu.
Na'am.
Ina karatuttukan littattafai haka waɗanda ba su da alaƙa da layin karatun zaure ne, Eh, ba nizamiya ba.
Ba nizamiya ba. Na'am.
To suka ba mu ijaza dai abin da ya sawwaƙa na littattafan da muka karanta a wajen su.
Na'am.
Sannan daga nan sai na sake dawowa Najeriya.
Daga Mauritania.
Kamar Daga Mauritania na dawo Najeriya kamar 2000, yawwa, 2005 kenan zai zama.
Bayan ka shekara 2. Na'am.
2005.
Na'am.
Sai na dawo, to da na dawo a wannan lokacin, sai a lokacin kuma sai aka yi aure.
Na'am. Akramakallahu.
Eh, amma duk da haka dai yanzu kar mutum ya ga kamar mata ɗaya, mata biyu ne da ni. Eh, janar ne.
To guda biyu Allah ya gafarta malam.
Eh, ko da yake ban ƙarasa janar ɗin ba.
Na'am.
Akwai manya a gabana. To alhamdulillah, eh, akwai uku akwai huɗu.
Gaskiya ne, tunda akwai uku akwai huɗu.
Kar dai kuma Hajiya ta je, ka san abin namu da akwai ƙalubale a gabar da yamma.
Na'am. Allah ya gafarta malam.
To Allah ya mana muwafaka. To wannan dai ya saka muka je aka yi wannan karatun.
Amin ya rabbi.
Bayan na dawo na sake komawa Sudan. Na je na ci gaba da wannan nizamiya ɗin, na ci gaba da wannan digirin tun da waccan diploma ce.
Na'am.
Na ɗaura ta a Jami'atul Duwal Arabiya, shine Ma'ad Khartoum Dauli.
Na'am.
Sannan na tafi Jami'atul Jazira na yi masters, kuma na je Jami'atul Nilan na yi PhD. Yanzu haka kuma still ina da wani PhD da nake yi a Jami'atul Kordofan bi iznillahi ta'ala.
Masha Allah. Masha Allah.
To wannan dai kusan shine digiri na uku na biyu kenan insha Allah.
Digiri na uku na biyu kenan. Duka a fannin Larabci ko kuwa?
Eh, duka a fannin Larabci ne duka gaba ɗaya ɗaya, amma digiri na na farko na yi shi akan ta'alimul lughatil arabiyya li ghairi natiqina biha.
Masha Masha Allah.
Shine takhassus ɗin. To shi yasa PhD na na farkon da na yi akan manahij ne wa turuqut tadris.
Masha Allah. Masha Allah.
Shi kuma wancan na yi shi ne akan ilmul dalala.
Kuma dama da yake ka yi a kwalejin tarbiyya a can baya.
Yawwa, akwai kulliyar tarbiyya a can baya, so ka san ya taimaka min wannan gurin shiga fannin lugatul arabiyya insha Allah.
Wannan ya taimaka maka. Na'am. Na'am. To ko akwai wasu rubuce-rubuce da dokta ya yi?
Wallahi rubuce-rubuce ba zan ce ba ina da rubuce-rubuce, amma rubuce-rubuce na har yanzu ba su fito ba. Ina da da yawa. A ƙarshe ina da wani littafi da na sakawa a tasawufus sunni.
Na'am.
Yana nan tafi shi ma bi iznillahi ta'ala. Sannan kuma akwai shi ma mu'azzinus sunni, littafi ne na koyar da kiran sallah da kuma yadda kiran sallah da siffofin da mai kiran sallah ya kamata ya zama yana da su.
Na'am.
To shi ma yana nan dai an cire shi kaman warakat hakan nan, akan ɗan yi wa mutane daura da su, amma dai akwai ainihin littafin ina ƙoƙarin ƙarasa shi.
Masha Allah.
To waɗannan guda biyun dai su ne wanda aikin da muke da shi a gaba yanzu. Ba Amin ya Allah.
Allah ya sanya albarka. Ko dokta yana da wata markazi haka da yake riƙe da ita?
Eh, akwai Nurul Islam, akwai markaz Nurul Islam tana nan a garin Damagum, wanda makaranta ce wanda muke da tun daga nursery school har zuwa secondary school.
Masha Allah.
Markas ne kuma da masallaci da wannan akwai tahfiz a ƙarƙashin markas ɗin.
Na'am.
Sannan kuma ana gabatar da abubuwa na da'awa, especially ma akwai kwanan nan mun yi establishment ɗin Nurul Islam Media TV.
Na'am.
Wanda shi ma an saya musu kayan abubuwan recording waɗanda yanzu su ma suna ta abubuwa. Dan na san da a ce ba dan ban gaya masu ba da daga can za su hawo mota su zo sai sun ɗauki wannan program ɗin live kamar yadda aka saba.
Masha Allah.
Allah ya taimake mu.
Amin. Allah ta'ala ya ma rayuwa albarka.
Amin ya Allah.
Mai kallo da saurare, mun ji takaitaccen tarihin malamin namu a Sheikh Dr. Alkasim Abdullahi Damagun daga jihar Yobe, wanda ya ba mu tarihin rayuwarsa ɓangaren karatuttuka da kuma karantarwa. Allah ta'ala ya ma rayuwa albarka.
Amin ya Allah.
Mai kallo da saurare, maudu'in da muka roƙi malam ya mana karatu a kai shine zamantakewa. A nan muna magana akan kyakkyawan zamantakewa tsakanin mutum da mutum, kyakkyawan zamantakewa tsakanin musulmi da wanda ma ba musulmi ba, kyakkyawan zamantakewa tsakanin mutum da iyalinsa, kyakkyawan zamantakewa tsakanin mutum da abokin hulɗan shi na kasuwanci, kyakkyawan zamantakewa tsakanin ɗalibi da ɗalibi a makaranta, kyakkyawan zamantakewa tsakanin malamai da ɗalibai, wanda zai ba da dama a yi karatu na tsoron Allah kuma karatu mai albarka. Waɗannan kaɗan ne daga cikin fannoni da gaɓuɓɓa da malam zai tattaɓo a cikin wannan maudu'i nashi na kyakkyawan zamantakewa insha Allahu ta'ala. Muna roƙa ma malam Allah madaukakin sarki da ya masa jagoranci a cikin wannan karatu da zai mana na awa ɗaya ko awa ɗaya da ‘yan kai kaɗan kafin mu buɗe layuka insha Allahu ta'ala. Muna roƙa masa Allah ta'ala da ya masa jagoranci tun daga farkon karatun har zuwa lokacin da zai dakata. Akarmakallahu, bismillah.
To, alhamdulillahi rabbil alamin. Wa shukru lahu ala tawqifi tawfiqihi wa imtinani. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bayan haka wannan maudu'i na magana akan mu'amala, akarmakallah. In aka ce zamantakewa a Larabci ana kiran shi at-ta'amul.
Na'am.
Shine mu'amalar da ake yi tsakanin mutane.
Na'am.
Allah tabaraka wa ta'ala a cikin Alƙur'ani mai girma ya bayyana mana cewa ya halicce mu ne da ma zakarun wa unsa, da mata da maza.
Na'am.
Ya kuma halicce mu akwai musulmai akwai waɗanda ba musulmai ba. To daga cikin hikimar Allah tabaraka wa ta'ala shine gwamutsa waɗannan al'ummu su zauna guri guda. To yastad'i dole akwai ta'amul ɗin da ya kamata a yi domin a zauna lafiya.
Na'am.
Saboda in ka ɗauki kalmar mu'amala, mala ita ce kawai kalma ta zaman lafiya.
Allahu akbar.
Yadda zaka juya ta ka sauya ta, ta baka ma'ana, shine mu'amala ita ce take kawowa zaman lafiya.
Na'am.
To idan ka ɗauki addinin musulunci, addinin musulunci ya rabu ne kashi biyu, gaba ɗaya zaka ɗaura shi akan abubuwa guda biyu ne.
Na'am.
Akwai ibadat ash-sha'airiyya, sannan akwai ibadat at-ta'amuliyya.
Na'am.
Ibadatu sha'airiyya su ne ibadojin da suke da alaƙa bawa da mahaliccinsa.
Na'am.
Shine yin sallah, yin zakka, yin aikin hajji, yin azumi, duk waɗannan ibadoji ne su ne sha'airiyya waɗanda kawai su sha'airul Islam ne.
Na'am.
Sannan kuma sai ibadatu ta'amuliyya.
Na'am.
Ibadatu ta'amuliyya su ne wato ibadodin da suke da alaƙa da akhlaq ɗin mutum da halayensa.
Na'am.
Shi yasa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar duniya, to sahabbai akwai abin da suka rasa.
Allahu akbar.
Shine sun rasa wato ainihin wanda yake shiryar da su akhlaqiyan, Wanda yake ba su ɗabi'a ta hali mai kyau, wanda yake karantar da su kyawawan halaye, wanda shine furucin bakinsa yake cewa wato ainihin wanda ya fi soyuwa a gurina shine wanda ya fi kowa kyawawan halaye a cikin ku.
Allahu akbar.
So idan mutum yana so ya zama shine ya fi daraja a gurin Allah, ya fi daraja a gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to a same shi ya fi shi hali, ya fi halaye mai kyau. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi irtibati tsakanin ɗabi'u kyawawa da kuma mu'amala.
Na'am.
To shi yasa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka taru suka nufi gurin Nana Aisha.
Na'am.
Saboda Nana Aisha ita ce aqrabun nas ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam a matsayinta na matarsa.
Na'am.
A matsayin wacce ta yi masa takaba.
Na'am.
Ita ce kamar irin bi ma'ana akhirul ahad, ita ce alƙawarin ƙarshe wanda za ta baka labarin ɗabi'un manzo Allah da halayen da manzo Allah yake ciki da yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gudanar da rayuwa. To Nana Aisha sahabbai suka tafi wajenta a matsayinta na wanda za ta gaya musu wala Allah wani abin da ya kubuce musu cikin rayuwar da suka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Da haka suka zo gurin Nana Aisha suka gurfana a gabanta suke tambayan Nana Aisha. Ga dai abubuwa da yawa mun gani na ta'amuli da manzon Allah ya mana. Amma yanzu dole za mu zo zuwa gare ki a matsayinki na iyalinsa, tana iya yiwuwa akwai abin da mu ba mu gani ba. Sai Nana Aisha suka tambayi Nana Aisha, to yaya ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yaya mu'amalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake? To Nana Aisha buɗin bakinta sai ta faɗi kalmomi guda uku.
Allahu akbar.
Waɗannan kalmomi guda uku gaba ɗaya ta ɗauke dukkan wata mu'amala da za a yi ta a duniya in dai ana so a zauna lafiya. Duk wata mu'amala da za a yi ta a duniya idan ana so a bawa kowa haƙƙinsa, to wannan kalmomi guda uku na Nana Aisha su ne za su kai duniya zuwa ga wannan.
Allahu akbar.
Kawai Nana Aisha buɗin bakinta sai ta ce kana khuluquhu alquran.
Kalmomi guda uku.
Kalmomi guda uku.
Gaskiya ne.
To abin da ta sani ta ce kawai ɗabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka kalli alqur'ani.
Allahu akbar.
To in ka kula a cikin alqur'ani anan mu'amala take. Anan aka yi bayani mu'amala tsakanin 'ya'ya da iyayensu. Anan aka yi mu'amala tsakanin mace da mijinta. Anan aka yi bayanin mu'amala saboda shi kansa hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun shigo cikin alqur'ani. Tunda wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Kaga to wannan sai ya nuna mana cewa ashe manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bai bar duniya ba sai da ya koya mana dukkan wata mu'amala.
Allahu akbar.
Akwai wani littafi da yake matuƙar bani sha'awa kuma nakan yawan ittila'i a cikinsa, sunan littafin Kaifa Amalahum.
Allahu akbar.
Yaya manzon Allah ya mu'amala da su. To Kaifa Amalahum ɗin nan yadda ya ɗauka shine zai ɗauko mu'amalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da fakirai, mu'amalar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wanda yake cikin tashin hankali, mu'amalar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalansa, mu'amalar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suke biye da shi, mu'amalar haka dai ya dinga bayani akan mu'amaloli kashi kashi dai irin zamantakewa da ake yi.
Na'am.
To akramakallahu, zamantakewa wata aba ce wanda a zahirinta zaka ganta kamar sunna, amma a ƙarƙashinta tana ɗauke da wajibai, kai har ma da rukunai, kai har ma akwai abin da a cikin mu'amala idan baka yi shi ba zai iya fitar da kai daga addinin musulunci.
Allahu akbar. Karatu kenan.
Yawwa. To saboda haka ai ita mu'amala idan ka ɗauke ta, zaka yanzu misali ka ɗauki mu'amala aure, ita ce misali ahwalu shakhsiyya, abinda mutane suka fi magana akai yau da kullum. To ka ɗauki mace ta an yi aure sai a ce aure sunnar manzo Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Kaga kenan idan baka yi auren nan ba, ba wanda zai tuhume ka in ba dai ka je ka aikata wani laifi a gefe ba. Amma yanzu da ka yi shi a ƙarƙashin aure kuma haƙoƙi nawa ne wanda in ka taka ma zaka shiga wuta?
Suna da yawa.
Wanda har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana akan mutumin da yake da iyali guda biyu, ya mu'amalanci wannan da adalci, wannan kuma ya muzanta mata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ranar tashin alkiyama zai zo gefensa ɗaya a shanye, paralyze, saboda rashin adalci da yawa ɗayan. Shi yasa Allah tabaraka wata'ala a cikin Alkur'ani mai girma yayi mana magana abinda ba a so shine wata zaru hakal mu'allaqa, a ajiye ta a rataye ta. To wallahi malam, akwai mutumin da zai matar da za ta gaya maka cewa mijinta yanzu ya fi wata 6 bai shiga ɗakinta ba. Ga ɗaki ga ɗaki, amma yana ɗakin ‘yar uwarta, kuma da ƙuruciyarta da lafiyarta tana buƙatan ɗa namiji, tana buƙatan a bata haƙƙi. Wallahi saboda zalunci zunzurutu, wallahi sai ya ƙi shiga ɗakin wannan matar.
To ko ya ɗauka cewa shi wannan shine a ladabtar da mace in ta yi laifi.
To ai wannan sauke haƙƙi ne. In ya ɗauke shi a matsayin ladabtarwa, to ladabtarwa zaka shiga ɗakinta ne, ba za ka mu'amalance ta ba. Ina fatan fahimci wannan. To saboda haka akramakallahu, mu'amala wata aba ce mai faɗi wanda idan da za mu yi wajen awa 5 ba za mu ƙare magana akan mu'amaloli ba. To amma a taƙaice mu'amala ta rabu kashi uku.
Akwai mu'amala diniya, ita ce mu'amala ta addini da za ka yi da mutane.
Na'am.
Akwai mu'amala wacce take ɗabi'iyya.
Na'am.
Mu'amala ce ta ɗabi'a ta zamantakewa. Sannan kuma akwai mu'amala idtirariya.
Na'am.
Ita kuma mu'amalar da dole yake jawo a ita.
Allahu akbar.
Ina fata fahimci wannan.
Na'am.
To saboda haka ita mu'amala diniya ita ce akhlaq din da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana yadda za mu yi mu'amala da Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana da za mu yi mu'amala da shi. Ya ayyuhal ladina amanu la takhunu Allah war rasul. Kada ku ci amanar Allah. Abinda Allah yake so shine ku riƙe masa addinin sa.
Na'am.
Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Alqur'ani mai girma yake cewa wa idza akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim, ya ce alastu bi rabbikum. Wannan ta'amul ne fa.
Allahu
Shin ba ni ne Ubangijinku ba? Qalu bala shahidna. Suka ce eh mun shaida kai ne Ubangiji mai. Ce to an taqulu yawmal qiyamati inna an kunna an hadha gafilin. Kar ku zo ran tashin alƙiyama ku ce ba ku san wannan zancen ba.
Allahu akbar. An kafa musu shaida.
An kafa musu shaida. Aw taqulu inna ma ashraka aba'una min qabl, ko kuma ku ce ai iyayenmu ne suka yi shirka, mu mun zo mun samu ne. A'a, kai ma akwai alƙawarin akan ka, ne ma akwai alƙawarin akaina. To sai Allah ya ce in dai mu riƙe wannan alƙawarin to la takhunu Allah war rasul. Allah shine abun bauta shi kadai, Allah shine mai halitta, Allah shi ake roƙo, a gurinsa ake neman agaji, a gurinsa ake duk waɗannan abubuwa da suka shafi tauhidi, suka shafi rububiyya da uluhiyya da asma'u wa sifat, gaba ɗaya ka tabbatar wa Allah Tabaraka wa ta'ala shine kai wa Allah Tabaraka wa ta'ala cikakken ta'amuli.
Na'am. Allahu akbar.
Sannan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa Allah Tabaraka wa ta'ala na mu'amalantar mu ma da irin mu'amalar da muka masa. Yanzu misali a ce mutum ya yi mu'amala da Allah Tabaraka wa ta'ala akan abin da ya shafi tauhidi, sai ya tabbatar da shi.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana akhiru kalamuhu la ilaha illallah, ko kuma man qala la ilaha illallah muqinun biha qalbuhu, zuciyarsa ta kudirce ta yadda da abin da la ilaha illallah take nufi, kai tsaye manzo Allah ya ce dakhala aljanna.
Allahu akbar.
Abi ma'ana ai adkhalahu Allahu aljanna, ai yu'amiluka Allahu bil mithl, tunda kai kayi wa Allah abin da Allah yake so, to shi ma Allah Tabaraka wa ta'ala zai maka me? Allah Tabaraka wa ta'ala zai maka abin da kake buƙata. Ta'amulin da bawa zai yi da Allah Tabaraka wa ta'ala a wajen addu'a, ka roki Allah Tabaraka wa ta'ala da tsari irin wanda manzon Allah ya karantar a roƙe shi, to sai Allah ya yi mu'amalanka kuma da istijaba. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa iza sa'alaka ibadi anni, sai ce fa inni qarib ujibu da'awata da'i idza da'an, da'awata da'i idza falyastajibu li an yu'amiluni bil istijaba, ni ma su amsa kirana, wal yu'minu bi, su yi imani da ni. Allah ya ce la'allahum yarshuduna, tana iya yiwa za su shiryu. To in aka samu wannan imanin, wannan biyayyar da kai wa Allah, to Allah Tabaraka wa ta'ala shi ma sai ya amsa maka.
Allahu akbar.
Shi yasa ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'awata da'i. Kaga yana amsa addu'ar mai addu'a, amma yana so shi ma kuma a masa me? A yi masa irin wannan mu'amala.
Sharadi na.
Yawa, to ga sharadi. To wannan mu'amala mu'amala ce rabbaniya, Allah Tabaraka wa ta'ala ya karantar da mu ita, ba ta da buƙatar sauyi, ba ta buƙatar ijtihadin ka. Yaya zaka bauta wa Allah? Allah ya riga ya tsare da zaka bauta masa. To wannan mun riga mun wuce wajenta.
Na'am.
Mu'amalar da bawa zai yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita ma tana cikin wannan.
Na'am.
Saboda Allah ya riga ya mana bayani, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Haka nan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ga mana wa man yuti'i Allah war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa dhalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi alima. Wannan duk Allah ya ga mana biyayya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajiba ce, bin Allah Tabaraka wa ta'ala da tsarkake shi a wajen bauta da komai duka shi ma wajibi ne.
Na'am.
To wannan ta'amul bainal ibad wa bainar rabb, da kuma bayi da kuma manzon da Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo musu.
Na'am.
To kaga wannan duka suna cikin mu'amalar diniya.
Na'am.
Daga cikin mu'amalar diniya shine akwai mu'amala wacce take ita kuma kamar mutum da ɗan uwansa mutum.
To.
Addini ya shiryar da mu yadda za mu yi wannan mu'amalar.
Na'am.
To ita wannan mu'amalar daga an kauce ta daga kan tsarin da addini, shi yasa aka sa mata diniya.
Na'am.
Daga ka sauke ta da kan tsarin da addini ya karantar, to daga wannan lokacin kuma zalunci zai shige ta.
Allahu akbar.
Idan mutum ɗan kasuwa ne yana ta'amuli da ɗan uwansa ɗan kasuwa, ɗan kasuwa su gargaɗu daga niyyar zalunci a cikin kasuwanci. Zaka ga ɗan kasuwa yana kasuwanci kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana mana a cikin Alƙur'ani mai girma, ya ce wailul lil mutaffifina.
Na'am.
Kaga daga cikin sarrai ne yake kawo ayi barna. Wailul lil alladhina izaktalu ala nasi yastawfun. Idan su ne suke nema mutum ya yi musu awo, To za a cika awo. Wa iza kaluhum aw wazanuhum yukhsiruna. Amma idan su ne za su aunar, su kuma za su dinga tawaye mudu. To kaga tawaye mudu malam, shi yasa duk bala'in da kake gani yake faruwa cikin wata al'umma, daga cikin manya-manyan abin da yake jawo al'umma bala'i shine tawaye mudu.
Subhanallah.
Wallahi malam.
Ashe babban zunubi.
Babban zunubi ne. Shi yasa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbansa, ya ce khamsun, abubuwa guda biyar idan Allah ya jarrabe ku da su, sai manzon Allah ya ce wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, ina neman tsari kada Allah ya sa sahabbai na su riski wannan lokacin.
Na'am.
Kaga daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutane suka rage mikiyali, suka rage wa mutane mizani, ba za su cika musu haƙƙi ba.
Alaihi salatu wassalam. Na'am.
Mutum ya zo sayan kwanan abu a wajenka, yanzu gyaɗa fa idan za a sayar da ita malam, sai an samu gindin gwangwani, an doke shi da dutse, yayo ciki, yayo tozo, sannan sai a zo a zuba gyaɗar a sama.
An daddoke.
Kai yanzu a gurinka ka sayi gwangwami guda, a ƙarƙashin kuma an ɗago wannan ƙasan har ya kawo kusan rabin gwangwamin. To a ƙarshe dai kai da rabi ka tashi, an karɓi kuma kuɗin mi?
Cikakke.
Kuɗin gwangwami a wajenka. Wannan idan an je lahira akwai bayani a kansa.
Sosai.
Da mutumin da zai sayar maka da dankali a cikin roba, sai ya saka buhu a ƙasan, sannan sai ka dinga ganin tozon dankalin a sama. Kai ka ɗauka roban nan tun daga ƙasa har sama, duka wannan dankalin ne.
Haka yake. Na'am.
Ka zo ka biya kuɗinka ka saya, sannan kuma ka je ka ga in an zuba maka sai ka ga abin da aka zuba maka ba haka ba, ko kuma a zuba maka a miƙo, ko mutanen da suke ba da mai a gidan mai, mutum ya je gashi ka zuba wani na 3,000, shi saboda kaga idonsa baya kai, ko yana waya, ko yana danna wani abu, ko yana neman ATM ɗinsa don ya biya ka, kawai sai ka je ka cusa bakin abin zuba mai, kawai ka ɗaura akan wancan dubu nawa, sai ka ce masa alhaji na dubu nawa za a zuba maka. Kaga wancan 2,000 ta zama sau biyu. Wanda ya saya a gurinka na farko ya tafi ya baka kuɗi, sannan ka zo ka ɗaura kuma akan kuɗin wani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To wannan abubuwa duk suna daga cikin abin da Allah tabaraka wa ta'ala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah tabaraka wa ta'ala idan mutane suna rage mikiyali, suna rage mizani, to zai jarrabe su da shiddatul mauna, tsananin rayuwa.
Allah.
A zo komai ya ƙi sayuwa, magi ya gagari mutum.
Abin da ka fi ƙarfinsa ya
Abin da ka fi ƙarfin. To kaga wannan ta'amul ne na tsakanin mutane da mutane a cikin kasuwanci. Sannan malam, daga cikin mu'amala akwai mu'amala ta shugabanni da mabiya.
Na'am.
Wanda ita ma mu'amala ce wanda tana kawowa ciwon kai.
Na'am.
Shi shugaba, Allah tabaraka wa ta'ala shi ke ba mutum shugabanci. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya mana cewa shugaba ko yana dukanka, ko an shugabantar maka da bawa, kansa kamar gonar ciyawa saboda rashin tsafta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a saurare shi kuma a yi masa da'a.
Na'am. Sallallahu alaihi Allahu akbar.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san maslahar da take cikin yi wa shugabanni da'a. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar kai da kake da ɗabi'u na karantar karatu na addinin musulunci, to idan mutum ya duba zai ga manzo Allah sa akwai hadisi da aka rawaito a cikin Sahihu Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna khayra a'immatikum allazina tad'una lahum wa yad'una lakum. Mafi alkhairin shugabanninku su ne wanda kuke musu addu'a suke muku addu'a.
Na'am.
Wa sharru a'immatikum allazina tal'anunahum wa yal'anunakum. Shugabanninku mafi sharrin su su ne waɗanda kuke tsine musu suke tsine muku. To sai kaga mutanen mu na yanzu tsinuwar da ake wa shugabanni, idan su ma shugabannin suka je suka zauna akan teburin ya su ma tsine wa mutane suke.
Na'am.
Ai malam, idan kana neman tsinannin yan constituency, in ka samu yan constituency na magana ya ƙare. Ni kaga abu da suka ba malam, ni yanzu irin amana ta da aka ci tsinannun mutane, to haka fa su ma suke zama su. Mu kuma nan mu ma muna zaune a majalis, muna zaune ana magana, in aka yi magana wani shugaba ya ce ai kana neman tsinannen dan majalisa in ka samu wani. To wannan manzo Allah ce su ne mafi sharri a immatikum. Duk da sharrin su, sai wasu sahabbai suka yi manzon Allah tambaya, suka ce afala nuna bizuhum, idan muka samu irin waɗannan masharrantan shugabannin ba za mu musu bucin bucin da ƙura mu jajjefe su da duwatsu ba? Afala nuna bizuhum, mu gaya musu maganganu marasa kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la, ya ce kar ku yi haka, ma aqamu fi kuma sala, in dai suna sallah kuna gani.
Allahu akbar.
Yanzu sallah ce ta ba su kariya. Kaga ta'amul ta'abbudi ya shigo cikin ta'amul bainan nas har yana ba da kariya.
Ita kadai. Ƙwarai kuwa.
Ita sallah kadai manzo Allah ya ce in dai kuna ganin su suna sallah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wannan jefe-jefe ko zage-zage tsakaninku da shugabanni.
Allahu akbar.
Kuma manzo Allah sallallahu alaihi yau Sun bar ku kuna amma aqamu fikum sala, in sun tsayar muku da sallah kuma in kun ga su suna sallah.
Sun bar kuna sallah. Na'am.
Tunda ba su hana ka sallah ba.
Ba wanda
Dan da mutum ya hana ka sallah, kaga shi ai ya fita daga cikin wani abu.
Haka yake.
Ara'aita alladhi yanha abdan idza salla, ya hana mutum sallah, to wannan wani abu ne daban. Za a yi mu'arada da shi akan hana sallah, saboda ai la ta'ata fi ma'siyatillah. Ba za a yi wa mutum da'a akan sabon Allah ba.
Za a fito a yi gaba da gaba da shi kuma a yi sallah. To amma tun da ba su hana ka sallah ba, ba su hana ka azumi ba, ba su hana ka wa'azi ba, ba su hana ka kaza ba, to abin da shari'a ta karantar da mu shine mai musu addu'a.
Allah shiryar da su.
Allah ya shiryar da su, Allah ya ganar da su, Allah ya ba su abokanan shawara na gari. Akwai addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake akan mimbari.
Na'am.
Zaka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allahumma man waliya min amri ummati shay. Ya Allah, duk wanda ya jibici wani al'amari na al'ummata, fa shaqqa alaihim, in ya uzura musu, ya kuntata musu, Allah, Allahumma faqshush fashquq alai, Allah ka uzura masa shi ma ka takura masa.
Kamar yadda ya takura musu.
Kamar yadda ya takura musu.
Na'am.
Wanda kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda kuma ya karɓi al'amarin shugabanci, ya yi musu adalci, ya musu, ya kyautata musu, shi ma Allah tabaraka wa ta'ala ya kyautata masa. To kaga wannan yana nuna maka cewa ashe shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan abu ya faru addu'a yake yi, ba gaba da gaba yake yi ba. To amma mutanen mu yanzu a social media, yara 'yan ƙanana sun sa shugabanninmu sun zama ba su da daraja, ba su da kima. Yaro zai iya yin rubutu abin da bai sani ba ma zai rubuta a social media. A zo ana ta kai shi da shi da iyayensa da danginsa su zo suna durƙusawa a gaban mutumin da bai kai su durƙusa masa ba. Suna roƙon alfarma cewa yaron ya yi rubutun da ba daidai ba a kansa, a yafe masa, a yi kaza, a yi kaza. To irin waɗannan mutane, irin wannan mu'amala ita ce addini ya karantar da mu tsakaninmu da shugabanninmu. Ina ta ƙoƙari in yi ihada akan mu'amalolin ne saboda na san lokacin namu zai zo ya mana kaɗan.
Yanzu na sai ga lokacin.
Yau sai ga lokacin ya tafi. To daga cikin mu'amaloli, akramakallah, akwai mu'amala tsakanin al'aghniya wal fuqara.
To an zo wurin. Akramakallah.
To akwai mu'amala tsakanin mawadata da waɗanda ba su da shi.
Na'am.
Shi abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarni shine wanda yake da wadata yayi sadaka, yayi kyauta, ya fitar da zakka, ya ba wanda bayi da shi.
Na'am. Ya amfana da dukiyar da Allah
ya amfana da dukiyar da Allah ya bashi. Idan muka duba tarihi, za mu ga cewa a tarihi Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana mana irin mu'amalar da Karuna yayi da Allah akan dukiyar da Allah ya bashi. Wanda saboda girman kai da faɗin rai ya ce inna ma utituhu ala ilmin indi, ya ce duk kuɗin da kuke ganin nan fa ni fa ina da masaniya, ni masanin tattalin arziki ne. Ina da dabaru na, shi yasa Allah ya bani wannan kuɗin. Kenan su sauran mutane da Allah bai ba su ba kamar rashin dabara ce. Kaga kenan yanzu ya maida dabara a kansa, ya cire cewa Allah ne mai azurtarwa ya azurta shi. Shi yasa Allah ya ba da labarin sai ya ce inna qaruna kana min qaumi Musa fa bagha alaihim. Kaga ya bijire kenan. Allah ya ce wa atainahu minal kunuzi, mun bashi taskar arziki, ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa. Majiya ƙarfi mutum tara ba za su iya ɗaukan makullin da ake buɗe ƙofar da arzikin ƙaruna yake ciki ba.
Allahu akbar. Mutum tara.
Eh, majiya ƙarfi shine da aka ce usba. Sai ce iz qala lahu qaumuhu la tafrah. Kaga mutane sai suka masa wa'azi. Shine nake so yanzu duk wanda yake da wadata ya saurari wa'azin da mutanen Ƙaruna suka yi masa. Don Allah ne ya hikito mana, inda babu alkhairi a cikin wannan wa'azin da ba za a hikaito mana dan mu wa'astu da shi ba. Iz qala lahu qaumuhu, abu na farko suka ce masa la tafrah. Kada ka yi alfahari da wannan arzikin. Kada ka nuna farin cikin ka na kin yi wa Allah aiki da abin da rashin godiya. La tafra inna Allah la yuhibbul farihin. Sai suka ce masa wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah. Abinda Allah ya baka ka nemi lahira da shi. To malam, a nan wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karantar da mu wani tarihi malam, wanda kullum idan ina jin sa a raina yana saka koda abin da nake da shi kalilan ne, ina jin cewa a zuciyata na bayar.
Na'am.
Wata rana an yanka shat kamar tinkiya a gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa aka yayyanka, aka yayyanka. To sai ake aikawa gida gida. Eh, da aka yanka, gunduwa gunduwa, sai a ɗauka a ce a kai gidan wane, a ɗauka a kai gidan wane. To su waɗanda suke kai wannan su ne a gidan suna ta tunanin to wannan nama fa yana nema ya ƙare, al'umma ko bata mora ba.
Na'am.
Sai ya rage, ba abin da ya rage saura cinyar gaba guda ɗaya.
Na'am.
Kaga duk dabba ta ƙare, an ba da kai, an ba da ƙafa, an ba da kayan ciki, an ba da haƙarƙari, an ba da cinyar baya duka biyu, duka an yi sadaka da su.
Na'am.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye su, yaya labarin tinkiya? Sai suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba abin da ya rage a jikin tinkiya sai me? Sai ka faɗa ta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ce komai ya rage banda ka faɗa.
Allahu akbar.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Komai ya rage banda me? Banda kafaɗa. Wannan kafaɗar da aka rage a gidan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ganin ita ce bata rage ba, amma abin da aka bayar na sadaka shine abin da ya wanzu a gurin Allah.
Allah idan ya karɓa ya taskace maka ladanka, ba za a samu wanda zai zalunce ka ya sace shi ba.
Babu shi.
Ba za a samu wani abin da zai karar da shi ba.
Babu.
Ba za a samu komai ba. Za ka samu ayyuka suna shiga wato ainihin yadda ya kamata. To a cikin mu'amala ta masu kuɗi da waɗanda ba su da shi, akwai mu'amala siffa biyu ce. Akwai mu'amala wato ana kiranta mu'amala kaman mu'amala jirahiyya, yawanci na gaba ne. Ka gane ko? Sannan kuma akwai mu'amala ma'anawiyya.
Wato ta farkon mu'amalar
gaɓoɓi. Ka ɗauki sadaka ka kira mutum ka bashi, ka yi masa fara'a, ka kira shi ku zauna da shi, ka saurari buƙatunsa, ko da ba za ka iya biya masa a lokacin ba. Ka saurari dai buƙatun, tana iya yiwuwa a zama lokacin da za ka samu damar da za ka biya masa. To amma fa malam yanzu fa mawadata, to idan ka biyo ta kansu su ma fa abin babu daɗi. Saboda yanzu Abin da yasa babu daɗi shine da yawa daga cikin mutane yanzu sun ɗauka cewa kamar su da Allah ya ba su arziki za su dawwama a duniya, ba za su tafi ba.
Me yasa babu daɗi a wurin?
Saboda yanzu akwai mutumin da mai kuɗinsa kuɗi yana iya kai shi ya manta da zancen mutuwa, yana ganin mutuwa kawai akan talaka take. To shi yasa Allah tabaraka wataala da ya tashi gargaɗi a cikin Alƙur'ani, ita shi arzikin da ka tara shi a nan duniya baka ba da shi ba, idan ka je lahira fa shine wanda ake magana, wanda idan mutum bai yi abin da Allah ya nema ya yi da arziki ba, yawan wata kuwa alaiha fi nari jahannam fatukuwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum fazuqu ma kuntum taknizun. Arzikin da ka tara fa wanda baka yi komai da shi ba, idan ka je lahira za a tambaye ka ta yaya ka same shi, amma ba za a tambaye ka ya ka kashe shi ba, kawai sai kuma bayani.
Allahu akbar. Wai arzikin da baka yi komai da shi ba kenan.
Yawa ka ajiye shi Yana ajiye.
Yana ajiye.
Kar ka ɗauka wai ka baro magada, a'a, su magada idan suka kama su sun ci bilis. Kai ne zaka je ka amsa tambaya a gurin Allah. Shi yasa wani malami yake cewa ina so Allah ya tambaye ni ta yaya na samu, ina so Allah ya tambaye ni yaya na samu arziki na, amma kuma ina so Allah ya bani dama na faɗa masa ta ina na kashe.
Allahu akbar.
Idan aka baka arziki ta yaya ka samu aka tambaye ka, kuma sai ya ce walaysatul ula walaysatu saniya bi asqalu min al-ula. Yace tambaya ta biyun wallahi bata kai ta farkon wahala ba. Ina ka samu bai kai ya aka ka kashe ba. Yadda ka kashe ɗin yanzu ka duba fa za ka ga dan majalisa ko wani abu zai samu dama, za a kai masa takardar neman taimakon yin masallaci ko marayu ko wani abu wanda zai taimaka ko wani marar lafiya. Yayi ignoring ya manta da wannan takardar kamar bai ganta ba. Amma idan yan ƙwallo suka kawo masa takarda ko wani gidan kashe ahu ko wani kaza za a yi wani abu, ko wani gidan mata inda ake zuwa ake shagali irin gidan gala ko wani abu, kawai sai kaga mutum ya ɗebi kuɗaɗe masu yawa ya bayar, saboda yana ganin a nan popularity yake. Shi kuma Allah tabaraka wataala abin da yake duba maka, idan kana so ka samu komai a duniyan nan, wallahi malam ka bi Allah.
Allahu akbar.
Shi Annabi Dawuda, shi kam Annabi Dawuda ba tsuntsaye da duwatsu da komai binsa suke ba? Me yasa suke binsa? Allah ya ce wa tsairu mahshura, tsuntsaye Allah ya tara masa su, kullun lahu awwab, dukka suna maimaita irin abin da Annabi Dawuda yake karantawa, abin littafin da Allah ya saukarwa Annabi Dawuda. Annabi Dawuda idan yana karantawa, mutane su zo, tsuntsaye su zo, dabbobi su zo, duwatsu su bi shi suna amsawa. Saboda an bi Allah. To idan mutum da dutse wanne fi wuya sha'ani? Dutse ya fi wuya sha'ani. Tunda ai Allah ma da ya buga misali a cikin Alkur'ani ai kai faɗa dutse shine mai wuya sha'ani.
Sosai kuwa.
To kaga idan har dutse zai amsa kira don an bi Allah, to idan ka bi Allah kuma duk constituency ka wallahi mutane sai sa Allah ya sa su kaunace ka, saboda zuciyarsu a hannun Allah take. To saboda haka 'yan siyasa su duba cewa haƙƙin da yake kansu na waɗanda suke shugabanta, in wakilci ne, in gwamna ne kai, in ciyaman ɗin local government ne, in kansila ne dai, ka sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce babu wani shugaba da zai shugabanci mutum 10 a cikin al'umma, ko zai shugabanci mutum 10 dai da abin da ya ƙasa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce illa ja'a yawmal qiyamati wa yaduhu maghlulatun ila unuqihi. Wannan fa ko yayi adalci ko bai adalci ba sai an zo da shi a daure. Sai manzo Allah ya ce fakkahu adluhu, ko adalcinsa ya kunce shi, aw baqahu jawruhu, ko kuma zaluncinsa ya halakar da shi.
Na'am.
To duk mawadaci da duk wanda yake shugabanci wanda bai damu da al'amarin talakawansa ba, to ya shirya fuskantar wannan kalubalen a gaban Allah, ya tuna wani adalci ne wanda zai kunce shi a gaban Allah. To balle idan an shiga cikin tsanani. Sayyidina Usman radiyallahu anhu, Idan ana magana akan lokacin da musulmai suka shiga cikin tsanani, Kuma aka samu wadata suka agaza musu, dole sai mun ambaci Annabi Sayyidina Usman radiyallahu anhu.
Amin. Amin.
Lokacin da aka shiga cikin ma'una, aka yi hisari wa al'ummar musulmai, al'ummar musulmai suka zama ba abinci ba abin sha, aka yi yunwa a wannan shekarar.
Na'am.
Sayyidina Usman shi kaɗai yake da ayari na kayan abinci, an tafi da shi daga Sham, an tara shi.
Na'am.
Sayyidina Usman ya ce a kira mutane su zo su me ake cewa, su zo su sayi kaya. Qurayshawa a garin Makka suka tafi, wannan ya ce ya ba da kaza, wannan, har sai da aka kai ga dukkan masu kuɗi suka haɗa kuɗaɗensu. Sayyidina Usman ya ce kuɗin da za ku sayi wannan abin har yanzu ba a same shi ba. Sai suka ce to kai wani irin kuɗi suke da? Ya ce na sayar da wannan kayan ga wanda ya halicci samai da ƙasai, wanda zai bani abin da babu wanda zai iya bani a cikin ku, shine Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka musulmai su zo su ɗabi wannan kayan. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi magana akan Sayyidina Usman radiyallahu anhu, yake cewa wala sawfa yutika rabbuka fatarda. Aka ce wannan maganar aka ce da Sayyidina Usman radiyallahu anhu ake.
Amin.
Allah zai bashi kuma zai yadda. Saboda ya yi wa al'ummar musulmai abin da ya kamata, shine lokacin da ake cikin wahala a taimaka. To amma sai kaga lokacin da ake cikin wahala a irin lokacin mu na yanzu, a lokacin ne ma ake riƙe kuɗin.
To kar makalla, ko wasu suna kallon taimakon zai shafi na ƙasar dukiyarsu ta kasuwanci.
Eh to akwai irin wannan tunanin, amma kuma shi wannan tunanin ka san malam, wato rashin karatu ne.
Na'am.
Abin da manzon Allah ya yi rantsuwa akai, ka san yafi ƙarfin wasa ko? Manzon Allah ya ce wallahi, manzon Allah ya ce na rantse da Allah, ma na ƙasar sadaqatun min malin. Babu wata sadaka da za a bayar ita ta rage arziki.
Allahu akbar.
In dai sadaka ka bayar ta Allah ba ta riya ba. Ka san yanzu in za a ba da sadaka ma kuma sai a koma kuma a ce to yanzu dai mu za mu ba da sadaka, amma kuma ka san dole ku zo da in social media. Akwai wasu ba zan manta ba irin MCAN suka zo wurin wani alhaji suna neman taimakon ginin masallaci a camp ɗin NYSC.
Sai an haska kenan.
To kofas ne suka zo, da suka zo suka yi magana da shi, ya ce to ba komai, su zo rana kaza zai ba da taimakon sa. To ranar da suka tashi zuwa rana kaza sai suka turo wakilai kawai, tunda da sun zo kaman kusan mutum 50. Sai suka tunda an riga an gama maganar, me ya rage kuma a ce an sake ɗebowa mutum 50 an zo wa alhaji, sai suka zo mutum uku. Shikenan sai alhajin ya ce ah, ya na ga uku uku? Suka ce ah, ya ce ba jama'a ba yan jarida ba kuma, haka kawai zan ɗauki arziki na ba wanda ya sani na baku, ba zai yiwu ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaga wannan ya shiga babin me?
Kenan riya.
Ya shiga babin riya.
Kenan shi dama can abin da ya fi damunsa yaɗa wannan taimakon.
Taimakon da ya yi dole shi dai a sani.
Ba taimakon ba.
Yawwa, to yawwa, ba taimakon ba, yaɗawa, saboda shi yana neman suna a gurin mutane.
Yaɗa
Wallahi malam, a cikin 'yan siyasa a Najeriya akwai wasu mutane waɗanda dole ka jinjina musu. Da yawa daga cikin su zaka ga suna wasu ayyuka malam, sai dai kawai a ce maka wane ne yake yi, baka san wa yake yi ba. Suna nan kuma da yawa suna da alkhairi.
Da yawa.
Yawa, duk wannan maganar da ake yi ana magana akan bara gurbi ne, amma akwai masu alkhairi sosai a cikin shugabanninmu. Wani malami na a ƙasar waje ya taɓa kira na ya ce mun shugabanninku na Najeriya mu'amala kawai suke nema, amma mutanen kirki ne.
Na'am. Allahu akbar.
Mu'amala kawai suke nema, amma mutanen kirki ne. Kuma idan ka duba yadda ake gudanar da al'amarin addini a Najeriyance yanzu, da yadda malamai suke yin abin da suka ga dama akan mimbari, idan da a ce shugabannin nan za su ɗauki kafa su ce bari su ɗan takawa ne, to lalle idan suka taka za ka san akwai garashin wuta a ƙasa. Amma kaga sun yi haƙuri tun sun san abu ne na addini. Amma a wata ƙasar ka isa ma ka fara.
To amma akar makallahu, kila wani ya zai iya cewa mutane a wannan zamani suna da karatu mai yawa, har ma karatun da suke da shi ya fi karatun da na baya mutanen baya suka yi. Amma mu'amala ko mu'amalar mutanen baya ta fi mu'amalar yanzu kyau. Me ya kawo haka?
Abin da ya kawo shi ne, wani malami na ya taɓa gaya min. Ya ce min mutanen da kaɗan suka yi sani, suka yi aiki da kaɗan. Ka gane ko? Shi yasa suka tsaya a haddin abin da kake ganin su na mu'amala. Mu kuma yanzu ilimi ya yawa, an rufe mana ƙofar aiki da shi.
Na'am.
Ka gane nufi na ko? Ilimi ya yi yawa amma an rufe mana me? An rufe mana ƙofar aiki da wannan ilimin. To wannan jarrabawar ita ce ta kawo mana wannan son zuciya ya shigo ciki, komai ya shigo ciki. To wannan mu'amala, mawadata su taimaka waɗanda ba su da shi. Especially kaga muna cikin kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Wallahi malam, duk wata sadaka da zaka yi a cikin wannan lokacin, komin kankantanta, za ta taimaka. To a cikin mu'amala na yi magana dama nace akwai mu'amala ta zahiri, akwai kuma mu'amala ma'anawiyya. Mu'amala ma'anawiyya tana da alaka da irin su yafiya, Ka san idan mutum yana da wadata, in aka masa laifi sai ya ce ai wani ba ruwana da shi daga nan har tashin alkiyama. Me zai bani? Tunda ya san bai da wata buƙata a wajenka. Shi kuma Allah tabaraka wa ta'ala na kiranka da kai yafiya.
Allahu akbar.
Shine Allah inna Allah wani Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wal kazimin al gaiza, sai ya ce wal afina anin nas. Allah yana son mutane masu yafiya, yana son mutane masu karɓan uzuri a gurin mutane. Yana son mutanen da duk girman laifi idan aka maka, kar ka ɗauka cewa babu laifin da ba za ka iya yafe shi ba. To wannan mu'amala ce ma'anawiya. Mutumin da ya san ya saba maka, ka fi shi wadata, ka fi shi mulki, ka fi shi komai, yanzu yana jin tsoronka, yana shakkanka. Kawai wata rana sai ka aika a kira maka wani. Sai ya zo. Da kana dan zuwa muna zama anan ko muna fita tare, kuma shikenan yanzu kuma kawai daga yin dan wannan abin sai ka ai ni ya jima da manta shi ma. To wannan farin cikin da zaka saka masa a lokacin da kake gaya masa wannan magana, wallahi malam ba za a mizanta shi da dutsen Uhud a gurin Allah ba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Farin ciki na yafiya. Daga ciki na biyu akwai farin ciki na biyan bashi. Idan kaga mutum ba zai iya biyan ka bashi ba, kana da wadata. Dama ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya magana mutumin da yake da wadata bai biya ba shine mai laifi. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala yake magana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai yake cewa cikin wani hadisi da ya inganta, yace matsalul ghaniyyu zulmun. Mutumin da yake da wadata ya ja bashi ya kibiya zalunci ne.
Allahu akbar.
Inda yana da shi. Amma wanda bayi da shi, shi kuma ana so a masa afuwa. Saboda malam duk wata afuwa da mutum zai yi ta a nan duniya, in dai wal afina anin nasi, ka yafe bashi ko ka yafe laifi ko ka bada uzuri ko ka yafe wani abu da kake ganin an yi maka kai ka cutu. Duk girman ka ba za ka kai sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ba. Amma sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ka tana lokacin da Mistah ibn Athatha da su aka yi ta haɗawa, Mistah ɗin nan fa a gidan sayyidina Abubakar yake. Ana yake cin abinci, ana yake sha, ana yake zama. Shi dan gida ne. Amma da su aka je aka dinga faɗa hadisatul ifk wanda aka yi wa Nana Aisha wannan kasafi na cewa ta yi mu'amala tana matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Saboda Allah ya bata kariya sai da Allah ya saukar shafi guda a cikin Alkur'ani yana magana akan bara'arta. Kuma ya gaya musu cewa su muminai idan da za su ji irin wannan maganar zannu bi anfusihim khaira, inda sun zaci alkhairi tsakaninsu da juna da wannan abin duk bai taso ba. Sai da Abubakar radiyallahu anhu ya rantse yace wannan mutumin na daina taimaka masa, na daina komai. Amma Allah ya saukar wa sayyidina Abubakar radiyallahu aya a cikin Alkur'ani aka ce wala ya atali ulul fadli minkum wasa'ati an yu'tu ulul qurba. Kada waɗanda suke da wadata su dinga rantsuwa cewa wai ba za su ba wa waɗanda suke makusanta ko wanda suke muhajira suka yi hijira ko wanda suka yi jihadi fi sabilillahi, ka rantse ka ce kai ba za ka taimaka ba kuma kana da wadata. Allah ya ce kada ku yi haka. Sai Allah ya ce fal ya'fu wal yasfahu. Su yi afuwa mana su manta. Ka san ita al'afu tana iya yiwa ka yi afuwa kuma baka manta ba.
To me bambancin afuwan da mantawa?
Yawwa, afuwa shine zaka iya yi wa mutum afuwa akan laifi, amma kuma duk ran da yayi wani laifin daban sai ka tuno wancan ka hada da shi. In zaka masa ukuba yanzu laifin ukuba laifi biyu zaka masa. Ko in zaka masa fada bara ma haka kai kaza kaga inda ka manta to ba za ma ka kawo shi a cikin wannan babin ba. Saboda shi yasa wani malami yake cewa wallahi marhalan nan ta falyafu wal yasfahu, yace marhala ta yasfahu, yace ba ƙananan masu imani bane suke. Mutum ya maka laifi yau, gobe ya sake yi maka wani, amma ba za ka ambaci na jiya ba kuma ba za ka kawo shi a ranka ba. Kawai yanzu laifin yau gani kake kamar da bai taɓa yin laifi ba. Kaga irin wannan afuwa ce ta mutane masu ƙarfin imani. Saboda me? Saboda ta siffantu da irin afuwar Allah. Allah shine idan ya maka afuwa ba a waiwaitan baya. To amma kai dan adam a matsayinka na dan adam zuciyarsa za ta dinga baka, amma in dai har ka manta shi to shine falyafu wal yasfahu. Sai Allah ya kawo yace ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, shin ku ba ku so Allah ya gafarta muku ne? Sai na Abubakar
Na zamantakewan aure bila adadi.
Ƙwarai da gaske.
Akramakallahu, kafin mu shiga cikin cin amanar, me ke haifar da cin amana na zamantakewan aure?
Abin da yake haifar da cin amana na zamantakewar aure kawai malam shine son zuciya da tafarkin shaiɗan. Amma idan ba haka ba, a harkar aure Allah tabaraka wa ta'ala ya riga ya maka tsari. Ya riga ya nuna maka hanyar da zaka bi. Ya nuna maka yadda zaka zauna da iyalinka. An zayyana, malamai sun zayyana haƙoƙin da suke kanka. An zayyana haƙoƙin da suke kanta. To, akwai wani nazari guda ɗaya wanda na yi shi. Na kuma jima da yin sa, nakan faɗe shi lokaci zuwa lokaci. Da yawa daga cikin mutane akwai abin da basu gane ba. Abin da basu gane ba shine Aure, in an ce maka aure, haƙƙin da Allah ya ce ka ba matarka, to ba ita kake bawa ba. Idan ka ba da haƙƙin wa Allah ka ba wa haƙƙin, ba ita ba ne. Da yawa daga cikin mutane abin da yasa ba sa ba mace haƙƙinta, sun ɗauka kawai nata ne ita a zahirinta. A'a, ka dinga tuna cewa Allah ne ya ce a bata wannan haƙƙin. To idan ka bata wannan haƙƙin, ka sauke nauyin da Allah ne ya ɗora maka. Saboda haka ba wai ita kai wa ba. Haka ita ma ba wai mijinta yi wa ba. Ta sauke nauyin da Allah Tabaraka wa ta'ala ne ya ɗora mata. To da yawa daga cikin mutane rashin fuskantar wannan nazarin kawai sai ya duba wannan ƴan yarinyar, ita za a yi wa kaza, ita za a yi wa kaza. A'a, ita wannan rabit ɗin da aka ce azzawaj aka ɗaura shi, to wannan shi ke ba da wannan madadin waɗannan haƙoƙin. Shi kuma Allah shi kake wa. In ka ba da haƙƙin ba wai ita ka ba ba, Allah kai wa. To shi yasa za ga wani wasu mutane wai idan mace bata bashi haƙƙinsa, shi ma sai ya ce ba zan bata ba, ni ma ba zan yi mata ba, ai tunda bata min. A'a, idan ita ta saba wa Allah, sabon Allah ta sai ya sa kai ka saba wa Allah. To sana akramakallahu, wannan nukta ta farko dangane da nazari na kenan. Nazari na biyu, idan kaga ana rigima a harkar aure, to akwai abin da ba a fahimta ba a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa su mata an halicce su ne daga fa inna hunna khuliqna min dal'il a'waj, an halicce su ne daga karkataccen haƙarƙari.
Na'am.
Ko manzo Allah ya gaya maka fa iza zahabta tuqimuhu, idan ka je kace dole sai ka miƙar da wannan haƙarƙarin, kasartahu, zaka karya shi, wa kasaruha talaquha, karya shi kuma shine sakinta. In kuma kace zaka yi istimta'i da shi, fa iza istamta'ta bihi, inji manzo Allah fa, in zaka ji daɗin sa, istamta'ta bihi ala iwajin, zaka ji daɗin sa amma a karkace. Sai ku tafi haka, kai ma kai karkacen, ku tafi tare. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mun ji akwai hadisi, ai ka sani malam, hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar cikin gida ya koma masallaci.
Sosai.
Ya je ya kwana 29. Ya ma koma ga Allah, ya koma ya yanke wa kowa ma ya tafi masallaci abinsa. Yana dawowa suka ce ni watan dama ba 30 ba ne? Ya to yayi gaggawan dawowa kenan. Har Sayyidina Umar ya zo, Hafsa irgen Sayyidina Umar, Sayyidina Umar ya zo ya mamake ta a cikin gida. Kaga su mata ɗabi'a su daban ne. To tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya maka cewa an halicce su daga karkataccen haƙarƙari. To idan kana so ka ga mace a miƙe 100%, to kana so ka canja halittar Allah.
Na'am.
Ita mace sai ta maka ba daidai ba. Kar ka taɓa tsammani wai za ka auri wata macen da za ta zama maka kullum akan daidai kuke. A'a.
Tun da an ce an kane maka miƙar da haƙarƙarin nan zai karye. To ƙyale shi za ka yi ko kuwa za ka yi da shi?
Shi yasa ai manzo Allah ya ce fa iza istamta'ta bihi istamta'ta bihi ala iwajin. Zaka ji daɗin sa amma a karkace. Ai kai ne yanzu zaka yi dabarar da za ku tafi a karkace. Idan ka gane mace tana da yawan fushi, ka gane ko? To kai zaka biyo hanyoyin da zaka ɗauke wannan yawan fushin ya zama ba yawan fushi ba. Idan ka gane kaman weak point ɗinta, Yau ko yawan kishi, kai zaka nemo hanyar da zaka gyara shi.
Ko yawan kishi.
Ko ka gane mace tana da weak point na hidimomin gida,
Ko ƙazama ce.
Yau ko tana da ƙazanta ko wani abu, tunda Allah ya riga ya haɗa ku, akwai abin da kake buƙata a jikinta wanda banda wannan tsaftar, kai zaka iya ɗauke janibin wannan tsaftar ma da kanka. To da yawa daga cikin mutane suna kashe aurensu ko suna kawo wa kansu fureja da damuwa, har mutum kaga ya zo ya shiga kamar wani depression. Matarsa tana yawan masa kaza, shi yana cikin damuwa kaza kaza da sauransu. Wallahi malam, waɗannan abubuwan duka ba wani abu ne yake faruwa da su ba, kawai rashin fahimtar wannan hadisin ne. Akwai wani malami ya taɓa ba da labarin wani wai sunansa ɗan aljanna.
Na'am.
Ka gane ko? Shi ɗan aljanna ba abin da ake masa yake ɓata masa rai. An buga da shi a kasuwa ransa bai ɓaci ba. An buga da shi a kaza, an buga da nan sai ya auri wata mata. Ka san mata?
Ga ɗan aljanna ga mace.
Ga ɗan aljanna ga mace an haɗu. To an yi masa a kasuwa, an yi masa a gida, abokanai sun yi kowa, shi duk abin da kai kawai ya haƙura ya ƙyale ka, kawai a ci gaba da wannan. A ci gaba da rayuwa.
Na'am.
To shine ita wannan matar ta ce ba ɗan aljanna ba? Ya shigo hannunmu yanzu kawai. Ka san mata haka da gangan fa sai a ce ya shigo hannu, zai ji a jikinsa. Kawai ranar ɗan aljanna ya dawo gida daga kasuwa, ya je ya yo hada-hada ya dawo. Kawai yana zuwa ya je samu matarsa ta dafa abinci. Kawai da ya je ya buɗe zai ci abinci sai ya ga an yi tuwo amma kuma miyar kawai ruwa aka zuba.
Ga kuma tuwo an yi.
Ga kuma tuwo an yi mai kyau, kaga ba miya. Kaga wannan wani tashin hankali ne malam, wanda idan aka yi test ɗin mutane maza 100, to 99.9 ba za su ci wannan jarabawar ba.
Gaskiya ne.
Amma dan aljanna naka kawai sai ya buɗe tuwon yana gutsira, yana sa hannunsa a cikin ruwan yana ci. Ita kuma tana leƙuwa tana gani, da ta gani ta ce na sallama, wallahi dan aljanna ne, mutumin nan ba za a ci nasara a kansa ba.
Ba za ta iya da shi ba.
Ba za ta iya da shi ba.
Allahu
To saboda haka su mata malam abin tausayi ne. Wallahi malam, idan ka duba janibin da kai ka je ka ɗauko mace tana ƙarƙashin kulawan iyayenta, fitanta yana hannun iyayenta, tufafinta yana hannun iyayenta, abincinta yana hannun iyayenta. Allah ya ɗauko wannan abin ya sa maka, kuma ya ce maka wa ashiruhunna bil ma'ruf. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum khairukum li ahlihi. Wanda yafi alkhairi a cikin ku shine wanda yafi zama alkhairi a gurin iyalansa. To a irin wannan babin manzo Allah ce wa ana khairukum li ahlihi, ni kuma ni ne nafi kowa alkhairi a gun iyalai. Saboda manzon Allah idan kana so ka samu ainihin credits din da manzon Allah ya samu a rayuwa, ka tafi gurin matansa. Yaya manzon Allah yake, ita za ta baka, matansa za su baka cikakken mu'amala, yadda yake taya su aikin gida, yadda yake ba su labari mai daɗi don su ji daɗi, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake sake musu fuska, yadda idan abu ya dame shi a waje idan ya shigo ciki ba zai gani ba, yadda yake shawara da su, yake karɓan zancen su.
Allahu akbar.
To idan ka ɗauki wannan zaka ga cewa lallai mu mu'amalar mu ta canja tsakaninmu da matanmu. To agar makalla wani malami ya taɓa yin haka. Ya zo ya tara ɗalibansa yadda suka zauna su 10. An zo za a ɗauki littafin Ahalari. Shine sai malam ya ce to gaskiya akwai abubuwan da aka rasa. Daga cikin abubuwan da aka rasa wanda ya yi nazari shine mutane ba sa gaya wa matansu kalamai masu daɗi.
Na'am.
To shine malamin nan ya ce da Allah kowa ya rubuta "I love you" ya tura wa matarsa. Sai a ɗan jira kuma
Inna lillahi. Na'am.
sai a ɗan jira a ga saƙon da zai biyo baya. To shine fa aka zo inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mutane duka kowa ya tura, kowa yana tsammani. Na farko ana zuwa aka makalla kawai saƙon farko da ta turo, in ka shirya zaka ƙara aure kenan munafikin Allah. Na biyun kuma ana zuwa zai ta ce wallahi sai ka biya ni kuɗi na, ba ruwa na da wani "I love you" ɗinka. Wata kuma ta turo yau sharaban duniya da ayyare. Ina ba ta gafaice wannan. To kaga mu mutanen mu, wato auren sai aka bayar bar shi kawai a babin kamar ita mace an ɗauke ta kawai iyakacin ta yi hidima, ita ba wani ɓangare da za a bata na a faranta mata. Wallahi mala a ƙasar Misra akwai wani tarihi, wani dokta da wani mutum aka taɓa kawai matarsa, depression ne ya kama ta. Doktan ya mata interview, aka riƙe ta a gadon asibiti kusan satin ta guda ana jiran mijin.
Allahu akbar.
Da mijin ya zo, doktan ya ce kai kaɗai ne maganin ciwon matan nan. Kai kaɗai ne maganin ciwon ta.
Shi mijin shi Shi ne maganin ciwon.
Shi mijin shi kaɗai ne maganin, iyayenta suna nan Ciwo ba zai warke ba. Matansa wannan kannanta suna nan, ciwo ba zai warke ba. Yayunta suna nan, ciwo ba zai warke ba. Duk wani wanda ka sani yana nan, amma ciwo ba zai warke ba mala. Sai ya ce kai kaɗai ne. Sai ya ce kamar yaya, ni ina fatauci, ina nema mana abin da zamu ci, sannan ta kwanta ma yanzu na yi haƙuri ma na zo kuma a ce wai ni kaɗai ne, ni me na mata kaza kaza. Sai doktan ya kira shi office tunda a gaban surkansa ne. Sai doktan ya kira shi office ya ce izhab izhab wa qul laha fi uzniha, ka je ka gaya mata a kunnanta uhibbuki, ina son ki.
Allahu akbar.
Kafin ya je sai doktan ya fara shiga, sai ya ce mata mijinki ya zo. Abin da take tsoro shine zai zo ya yi ta mata faɗa, ya ma za ta faɗa ta ce ba ta da lafiya har a kawo ta asibiti kaza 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 kaza. Kawai mijin yana zuwa sai ya mata raɗa ya ce uhibbuki, ina son ki.
Allah.
Faɗin wannan kalma yana son ta, kawai sai mata nan ta tashi ta zauna akan gado.
Ciwo ya tafi.
Sai ta ce anta kai ne? Ya ce ana uhibbuki. Ya sake maimaita mata, kawai sai fara'a. Shikenan daga nan ciwo ya warke, aka tattara jama'a aka mai da ita gida. Dan abin da zaka warkar da iyalinka na dan ciwon da yake cikin zuciyarta dan kaɗan, sai mutum ya gagara malam. Kai ta gaya wa mace baƙaƙen maganganu, ka gaya wa iyayenta, ka gaya wa ƴaƴanta, ka gaya mata duk abin da kasancewa in ka faɗa zai cusa mata baƙin ciki, shi mutum yake faɗa. To irin waɗannan yana sa zamantakewa na aure yana fanɗarewa. Mu'amalan aure ka ga mace ta fanɗare, idan ta fanɗare kai ma mijinka fanɗare, ka shiga harkokinka, ita ma ta shiga nata. Shi kuma shedan ba abin da ya fi so a cikin ayyukan da shedan yake tura wakilansa, kamar yadda manzo Allah ya ce shedan yana tura wakilai zuwa ga duniya gaba ɗaya.
Na'am.
Ka gane ko? Wakilai za su je duniya gaba ɗaya, kowa zai kawo masa ripoti. Ina tare da wani da wani, abokanan juna ne, ban gushe ba sai da na haɗa su faɗa. Shedan ya ce kai Allah ba kai komai ba. Ina tare da wani, wani shugaba ne, wani talakansa ne, ban gushe ba sai da na haɗa su faɗa. Shi ma ya ce kai ma ba kai komai ba. Ina tare da limamin masallaci kaza, na haɗa su rigima da mamunsa. Sai ya ce masa kai ma ba kai komai ba.
Na'am.
Sai wani ya zo Sai ya ce wallahi ban gushe ba ina tare da wane da wance a matsayinsu na ma'aurata. Ya ce ban gushe ba sai da na tabbatar cewa na raba wannan auren. Shi shedan sai ya cire hularsa ta mulki sai ya ɗaura wa wannan. Saboda guri ne da ake samun zuriya ɗaya ba, guri ne da ake samun tarbiyya, guri ne da ake samun annashuwa, guri ne da ake samun sukuni. Waje ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ya sanya ƙauna da rahama. To shi mumini duk wahalar da ya shawo a waje, idan yana dawowa gida, in yana dawowa a matsayinsa na mai dawowa cikin wani sukuni ne, to a nan ne ya dinga tabbata cewa zaman aurensa yana zaune lafiya. Amma idan gabanka yana faɗi in zaka tafi gida, to akwai matsala.
To Allah ya sauke.
Kaga karɓa kallon ka ga mutum ya fito hularsa a karkace, sun gigita shi. Akwai wanda wani babarbare fa da yake kasan mu Fulani, wani babarbare fa ya taba zuwa fa ya fito ya sa babbar riga da yar ciki da hula, amma ya manta bai sa wando ba, ya nade haka, wallahi haka ya fito daga gida. Ta gigita shi. Sai da ya fito ana aka malam ya ce inna lillahi, ke koma maza. Ya manta wandon ma akan gado ya fito ya dawo. Allah.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, shirin majalisin malamai ne yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio. Muna kuma tare ne da malamin namu a Sheikh Dr. Alkasim Abdullahi Damagun, wanda ya mana karatu akan zamantakewa, wanda zamantakewa kuma ita ce ko shine mu'amala. Kuma daga ciki malam ya fitar mana da me ake nufi da mu'amala, me ake nufi da kyakkyawan mu'amala, da wa ya kamata ka yi mu'amala mai kyau, ya ya kamata mu'amala ta kasance tsakankanin 'yan kasuwa, yaya ya kamata mu'amala ta kasance a tsakankanin ma'aurata, mecece mu'amala, ya ake fassara mu'amala a tsakanin talaka da wanda ke shugabantarsa. Duka waɗannan rukunai da gaɓuɓɓa malam ya taɓo mana su. Babu lokaci da muka bar malam zai iya direwa har tsawon awa 2 yana tattaɓo mana wannan, kuma gaskiya gaɓa ce mai matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. Yanzu lokaci yayi da za mu bar mai kallo da saurare mu ba shi damar da muka saba bashi don ya kira ya tambaya idan akwai tambayar da kuma buƙatar yin tambaya. Sannan idan lokaci ya ba mu dama ana yin tambayoyin, kuma za mu ci gaba da yi ma malam wasu tambayoyi yayin da shi kuma zai ci gaba da tsakulo ko shiga wasu lunguna, kuma a lokaci guda ana haɗa da tambayoyin da mai kallo da saurare za su yi. Lambobin da za a yi amfani da su wajen kira da kuma gabatar da tambaya su ne kamar haka: 08133231953 da kuma 08132626360. Waɗannan su ne lambobin da za a yi amfani da su wajen kira. Sai kuma lambar da muke ba waɗanda suke zaune a sauran jihohi ba banda jihar Kaduna, wanda suke zaune a sauran jihohin da ba Kaduna ba, su kuma za su yi amfani da 08023637262. Idan mutum ya kira an ɗauke shi, ya kamata ya rage akwatin talabijin ɗinsa ko kuma akwatin rediyonsa, domin wannan shine zai ba mu damar jin tambayar da mutum yake so ya yi, yayin da shi kuma malam zai amsa gwargwadon fahimta insha Allah ta'ala. Da fatan za a yi tambayoyi masu ma'ana. Assalamu alaikum. Lafiya lau, da wa muke magana? Sakinatu Musa, muna jin ki, mecece tambayar ki? Safinatu Musa, mecece tambayar ki?
Malam, akan kasuwanci.
Na'am.
Malam, idan kamar na siyo kaya haka.
Na'am.
Dan nono haka kamar da su fan.
Na'am.
Na siyo, to idan na zo da shi nan. Aka siya, to wanda kamar idan bai kare ba. Kamar guda ɗaya haka ko biyu, to idan na je ana zaɓen wasu wani sati idan ina maidawa. Sai in canzo ba tare da mai kayan ya sani ba. Duk da kuɗin su da yanzu ina canzawa. In bai da shi a karɓa wanda ya sani. To malam, na yi zalunci a nan wurin.
Kina so ki san menene hukuncin wannan mu'amalar a mahangar shari'a ko?
To da kuma idan kamar na so hatsi haka.
Na'am.
20 haka. To idan za in gwada shi ya kai kamar 20 ba biyu. To malam, idan zan auna zan iya sa ƙaramin mudu to 20 ɗin. Ko shi bar shi a haka. In sai da shi. In dai Na sai da shi haka zan faɗi, tunda idan na siyo kamar tiya 20, sai in samu kamar 20 ba biyu. To zan iya sa ƙaramin mudu in gwada musu ya fito yadda na samu nawa koko?
To
Bar shi haka, in na yi haka na yi zalunci?
Insha Allah malam zai amsa miki tambaya. Dokta, ka yi fahimci tambayoyin?
Eh, na fahimta duka ba.
Amin ya rabbi. Dokta, bismillah.
To tambayar da ta yi na farko, ta yi tambaya akan mutumin da yake sayar da kaya, ya siyo kaya kaman guda 10 sai ya zo ya sayar da tara.
Na'am. Na'am. Na'am.
To sai ya koma da guda ɗaya. Misali irin kayan. To idan ya je can gurin da yake sayarwa sai ya canjo wannan kayan da wani daban.
Na'am.
Duk da kuɗin su ɗaya ne.
Kuɗin su ɗaya ne kuma ba tare Yawwa.
Ba tare da shi mai shagon da yake sari a gurinsa ya sani ba.
Na'am.
To wannan shine kuskure. Saboda idan kuka yi ittifaki da shi a karon farko, ka ce to duk abin da na dawo da shi idan ina buƙatar wani abu zan iya canjawa. Kaga shikenan duk ran da ka zo ka baka buƙatar sai ka gaya mishi na canja kaza. Tunda kun riga kun yi ahadi, ya san cewa dama haka kake kasuwancinka.
Na'am.
To amma idan ba a gaya masa ba, to wannan kuskure ne.
Na'am.
Ba daidai ba ne. Akwai nau'i tana iya yiwuwa ya zama idan kai naka wanda ka saya tsofan yayi ne. Kuɗin su ɗaya amma an kawo wani sabon yayi ne. Idan ka je ka ajiye masa wannan tsofan yayin, ai ka cutar da shi.
Na'am.
To saboda haka yana da kyau a yi bayani ɗin. Ko da guda ɗaya ne ko biyu a yi bayani, ko kuma a nemi cewa tunda ina yawan sayan kaya a wajenka da Allah yanzu idan na je duk lokacin da na dawo idan akwai wani buƙatar in canja wani abu kawai zan canja. Shikenan to ka je a je a canja ba komai, tunda shi ma ai customer ne yana neman masu sayan kaya a wajen shi. Ka san shi addinin musulunci sharaɗi ne.
Na'am.
Idan mutum ya ɗauki abu kawai da kansa haka sai ya je ya kuskuren da bai yi tsammani ba. To muna gaya wa ita malama Safina ta sani cewa ga abin da ake ciki. Abu na biyu, ta ce za ta je ta sayi kaman gero ko ta sayi wani shinkafa ko wani abu tiya 20.
Na'am. Na'am.
Idan ta zo sai ya bata tiya 18 ko?
Na'am, 18.
18. To bambancin da ake samu na 18 ɗin daga awun can ne ko daga awun wajenta?
To shine bata yi bayani ba.
Yawwa, dole sai an yi bayani. Idan ana auna mata ita da ƙaramin kwano a can, ita take sayarwa da babban kwano a nan, ai shine zai kawo a samu naƙasu.
Wannan raguwa zai yi sosai.
Raguwa zai yi sosai. Tunda misali an kawo an sayar mata da ƙaramin kwano, ita kuma ta zo sayar da babba. Idan tana so a zauna lafiya, ko ta yi masa magana wanda take saya a wajen shi, ya sayar mata da babban kwanon da take aunarwa mutane da shi.
Na'am.
Ka gane ko? Kar a shiga ma wani tawilin ni ma sai in sa ƙaramin kwano. To tana in ƙaramin kwanon da ake auna miki 20 ɗin da kika saya da shi, kai zo ki sayar da shi mana kawai ki huta.
Shikenan ba?
Saboda ka ɗauki kalmar zan iya sa wani ƙaramin kwano, to idan son zuciya ya shigo sai a sa ƙaramin kwanon da bai kai kwanon da ake aunowa da shi ɗin ba ma. An sa riba, tunda tana samun riba misali, an auna mata shi kwano kwano, in ta zo kwanon da ta saya da shi sai ta zo ta aunar da shi ta sa ribar ta cika ta ci ribar kasuwarta.
Na'am.
Amma ta ya za a yi ka sayo abu tiya 20 ka zo kuma ka samu tiya 18 in ba dai a hanya ne aka kwashe shi ba?
Ko kuma daga can bai cika ba.
Ko kuma daga can asali bai cika ba, wanda zaki ya kamata ki je ki sa ido ki tabbata wannan kwanon yana cika kafin ki ɗauko kayan.
To Allah ya saka alkhairi.
Amin ya Allah.
Akramakallahu, game da mu'amala kamar yadda muka ce za mu dinga ɗauka kuma muna taɓo wasu ɓangarori da ba a shiga ba. Akramakallahu, game da ita wannan mu'amala, wasu lokuta za ka ga yara ƙanana. Wannan gaɓa tana da matuƙar muhimmanci akramakallahu. Yara ƙanana za ka ga yadda ake mu'amalantar su a gidaje ba shi da kyau, musamman idan mahaifiyarsu ba ta gidan ta hanyar rasuwa, ko mahaifiyarsu ba ta gidan ta hanyar rabuwa da babansu.
Rabuwa.
To in aka yi rashin sa'a cikin kashi 100 kusan 60 ko 70 yaran nan wahala kawai suke sha.
Ƙwarai da gaske.
Akramakallahu, ya shari'a ta hango irin wannan mu'amalar ita kuma?
To ita wannan ita mas'uliya ta haihuwa tana kan iyaye ne.
Na'am.
Kuma da yawa daga cikin irin wannan abin idan ka ji ya faru malam, wallahi daga gurin mai gidan ne.
To.
Saboda duk mai gidan da ya yarda ya ba da kulawa ga 'ya'yan da suke gida, to ba za ka yarda ka auro wata matar da za ta walakanta maka abin da ka haifa ba. Ba za ka yarda a tozarta su ba. Za ka yi matuƙar sa ido wajen sanin abin da ya kamata a yi.
Gaskiya.
Za ka samu irin har ma wasu za ka ga irin masu shirye-shiryen fina-finai za ka ga suna fim akan irin wannan abin. Ba don wani abu saboda a nuna wa mutane cewa shi uban idan bai tsaya ba to.
To wannan yaran ba za su samu tarbiyyar da ya kamata samu ba. Shi kuma wallahi malam da kake ganin mutum ko yaya ne a cikin zuciyarsa, in dai ɗa ba nashi ba ne, to dole sai ya yi ƙoƙarin nuna wani ɗan ƙaramin fifiko.
Haka.
Mai adalci kenan fa.
Tsakanin wancan da wannan.
Mai adalci kuma shi ma dole a masa adalci.
Eh.
Zai yi wahala a ɗan wani ko a uba ɗaya suka haɗa da 'ya'yansa ko me suka haɗa, dole sai an ɗan samu wani ɗan ƙaramin kuskure wanda zaka dinga ganin sa yau da kullum. To irin wannan kurakuran bai kamata su zama sun shiga cikin babin damuwa ba, irin dai ƙanana ƙanana. Amma a ajiye mutum ya zama akwai fa zaka samu wanda za a ɗauki 'ya'yanta a mota a kai su makaranta. 'Ya'yan kishiyarta wanda ba ta gidan ko wanda ta rasu suna zuwa makarantar gwamnati, karatun ma ba su samu ba.
Allahu Akbar.
Ko kuma a ajiye su ma kawai su dinga yin aikin gida. In an yi magana a ce ai da yamma suna zuwa islamiyya.
Na'am.
Kuma su ma ubansu ne wanda yake biyan wa'ancan kuɗaɗen na wa'ancan yaran, su shi ya kamata ya biya wannan. To in shi da gaske yake shi uba ne, dole sai ya nema waɗannan yaran mafita yadda yake so waɗancan za a tambaye shi a gurin Allah ya ba da amsa a kansu, haka su ma waɗannan za a tambaye shi. Amma su kansu matan yana buƙatar su sa rahama a cikin zuciyarsu, su sani cewa ɗa na kowa ne, wanda baka yi tsammanin zai zama wani abu ba a rayuwa sai ya zama wani abu. Kuma an samu da yawa daga cikin wannan a babin darasi.
Sosai kuwa.
A babin darasi akwai wanda ya taɓa kai mu muka je mu je mu gaida mahaifiyarsa. Muka tafi muka je muka gaida ita. In ka je ka gani mahaifiyar an mata daula, tana cikin ni'ima da kwanciyar hankali da kaza da kaza.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Shikenan sai na tambaye shi nace mishi, ah, nace ni kwanakin ni lokacin da kai mun maganar rasuwan baba, ai na riga ita ta riga baba rasuwa. Sai ce ya ce ta riga baba rasuwa, ya ce amma ita wannan matar makwabcinmu ne.
To.
Lokacin da uban ya rasu suna yana hannun kishiyar mahaifiyarsa. To irin wannan gallazawa da rashin kaza da rashin kaza, har sai da ta kai duka da ake masa ta kai ta kawo ita wannan matar ta tafi gurin mai anguwa ta ce a je a yi takarda, ita ta ɗauke shi. Ita waccan tunda ba ɗanta ba ne.
Na'am.
Shi kuma mahaifiyarsa ta rasu, shi ba ruwansa da ba ruwanta da shi. Aka je gurin mai anguwa aka yi takarda, aka je gurin irin yan bajalanti ɗin nan, nan ma aka rubuta nan gaba wane da ya koma gidan wanci, ita ce yanzu uwarsa. To haka ta kai shi makaranta, ta saka shi a makaranta, duk wani arzikin duniya ta bashi, ta sa shi abin da ta yi wa 'ya'yanta, ita 'ya'yanta lokacin sun girma ma har sun tafi gidajen mazajen su.
Na'am.
To ta ɗauki wannan yaron haka sai da ta girmar da shi. To yanzu maganan da nake gaya maka, a takaicen takaitawa dai, akar makallahu yana iya ba da kyautar miliyan 10 ba tare da ya ji wani abu a jikinsa ba. Ita kuma yanzu ba abin da ba ta yi, duk wani taimako a inda take a unguwar haula unguwar ita take yi.
Allahu akbar.
Kuma kawai a matsayin shi ba zai taɓa nuna maka cewa ma wai ba gurin mahaifiyarsa aka je ba. A'a, idan ka je gidan kowa yaya wane yaya wane, shi ma in ya ga ƴaƴanta yaya wance yaya wance, haka ake yi, ya ɗauke ka ya ce ku je gidan yayarsa. Kuma da haka kuma bai bar zumunci da ainihin ƴan uwansa wanda aka tozarta shi a kansu ba. Wallahi yana zuwa.
To akramakallahu akwai laifi dai a wannan mu'amala. Don haka abin da ƙila wani zai so ya sani shine laifin na wane ne. Na shi kamar yadda ka faɗa in an samu wannan sakaci ne na shi uba.
Uba ko kuma ita wanda take
Laifin zunubin da zunubin cutar da wannan yaro ko waɗannan yara a wannan gida. Kacokam ya tare a kan shi mai gidan, baban nasu, ko a'a ya tare a kan ita wacce take sa hannunta ta cutar da su.
To abun biyu ne. Idan cutarwar misali kamar irin yadda na gaya maka hana zuwa makaranta da kaza da kaza, babu duka, babu taɓa jiki, babu cutarwa, babu kashewa, babu zubar da jini, babu kaza.
Na'am.
To wannan yana taƙaituwa ne akan shi wanda yake da haƙƙin ya kai yaron nan makaranta, shi uba. Ita tana da nata alaki, amma alakinta na zalunci ne. Shi uba alakin ɗaukan nauyi, ita kuma alakin zalunci.
Na'am.
Haka kuma idan ta zo in misali uban baya gida, kuma ta hana yaran faɗa, ko shekara na za a shi da shi uban bai sani ba, shi ba za ka ɗaura masa laifi ba. Ita da take dukan su, ita take yanzu kwanakin baya na taɓa ji wata sai ta sa ƙarfe a wuta. Yaro gaba ɗayansa fa bai wuce shekara 5 ba fa, sai ta dinga ɗoɗana masa wannan ƙarfen a jikinsa.
Ƙarfen?
Ƙarfen wallahi saboda zalunci mana. To idan ka duba wannan zuciya kaman ba ta musulunci ba, to irin wannan zaluncin wallahi idan ta je lahira da shi, wallahi ba ƙaramin ƙalubale za ta fuskanta a gurin Allah ba. Wata a ce ta jefa yaron a rijiya ko tana ganin sa yana rarrafe zai je jikin wuta.
Ta ɗauke shi kanta kamar bata gan shi ba, ya je faɗa wutan. Saboda ba ɗanta ba ne, ɗan kishiyarta ne. An samu waɗanda suka kashe ma malam. Kashe ɗan da aka bata a riko.
Suka raba shi
Suka raba shi da duniya gaba ɗaya. Kuma ta je lahira kuma a tambaye ta, saboda ta yi ta siffar da ba za a gane ita ta yi ba. Tana ganin ta tsira, amma kuma ta sani cewa Allah yana gani. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak.
To amina, to akramakallahu, tun daga malam ya mana bayani inda a matsalar take. Tun farko shi uba me ya kamata yi wajen ganin ya kauce ma samun kai irin wannan kafin aure misali ko bayan aure?
Yawwa, kafin aure dai ka san dama akwai abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa a zaɓi mace a kansu. To wannan ɗaya daga ciki kenan. Idan mutum ya bi waɗannan dokokin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce a zaɓi mace saboda addinin ta, tunda kaga ana aurenta saboda abu huɗu. Ya faɗi kyau, ya faɗi nasaba, sannan kuma ya faɗi wani tun kahul mar'atu li arba'i ko? Menene yawa, akwai kyanta, akwai dukiya, yawa, akwai nasabarta. Sai maza Allah ya ce wa diniha, sai ya ce alaika bi zatid din, ka riƙi ma'abociyar addini, ta ribati ya daka ƙasarka ta hannunka ya canki ƙasa idan ka riƙi wacce ba ma'abociyar addini ba. Idan ka samu mai kyau mai addini shi aka fi so, mai kyau mai kuɗi mai addini shi aka fi so, mai kyau mai kuɗi mai nasaba mai addini shi aka fi so. Amma wayannan guda guda, kamar mutum ne yana ya rubuta 1000. Ka gane ko? Kaga ɗaya za a rubuta da 03.
Haka.
Haka abin yake.
Haka yake.
Wannan one ɗin da ka gani shine mai addinin. Idan aka cire wannan one ɗin, su wannan 03 mai amfanin su? To a nan ake samun matsala.
Na'am.
Idan mutum duk inda zaka nemi aure, ka nemi wadda ka san tana da addini, tana da ɗabi'u masu kyau, tana da haƙuri, tana da kaza, tana da kaza, kuma ka duba background ɗin gidansu. To wannan yana daga cikin abin da zai taimaka wa mutum wajen wato ainihin yin wannan
Kauce ma wannan.
Kauce ma wannan abin.
Na'am.
Abu na biyu wanda zai kauce shine mutum ya dinga nunawa a gidansa cewa ba zai amince da wannan ba.
Ya nuna shi namiji ne.
Ya nuna shi namiji ne malam, kar ka yarda da zalunci a gidanka. Akwai mutanen da suke tsayayyu akan gidansu. Ba wani faɗa suke da bata ba, amma dai kin sani cewa kawai in dai an kauce babi, an yi rashin adalci, kawai ba za a zauna lafiya ba.
Kuma saƙon ya isa gare
Kuma saƙon ya isa gare ta, ta sani cewa in an yi rashin adalci. Akwai kuma wanda su wallahi ba wai mata ne suna nan, su kuma ba ma ɗan da ba ma na gidan ba ma yana walwala a cikin gidan, balle ɗan gidan. Za ka samu wasu salihan bayi ne malam. Kama akwai wanda akwai gidan da na sani, akwai gidan da na sani ana magana wannan magana, duk ɗan da aka haifa ita ba a gaban uwarsa yake tashi ba. In dai an ya daga ran da za a yaye ka, to za a kai ka ɗakin wata ne, a can za ka girma. Saboda haka an tashi gidan kowa yana jin kansa a matsayin ɗan wance ne. Wani ma sai ya girma zai gane ashe waccan ɗin ba ita ce ma mahaifiyarsa ba, ga inda mahaifiyarsa take. To duk wannan irin zama da an yi shi, amma yanzu idan aka yi sai ga yayi ta kawowa damuwa, yayi ta kawowa rikici, sai inda aka samu tsayayyu da kuma wanda suka yarda da adalci.
To alhamdulillah, bari mu sake dawowa zuwa ga masu bugu waya. Lambar da za a neme mu ita ce 081 33 23 1953 da kuma 081 32 62 6360. Wato lambobin su ne 081 33 23 19 1953 da kuma 081 32 62 63 0 60. Sai kuma lambar mu da muke ware ma waɗanda suke biye da mu a sauran jihohi ita ce 080 23 63 7262, wato 080 23 63 7262. Akramakallahu, ɗa yana da haƙƙi idan aka azabtar da shi a irin wannan yanayi, in ya girma ya ƙi kulawa da ita wacce ta azabtar da shi misali a shari'a?
To shi ba wai haƙƙi yake da shi ba. Ita wanda take ta yi wannan dama ita asali tunda ba mahaifiyarsa ba ce, ba za ka ce wai yana da wani haƙƙi na wajibci a kanta ba. Tunda ita ma tana da 'ya'ya. Inda a ce ta kyautata da sai a ce to tana da haƙƙin kyautata wanda ta yi, ita ma a kyautata mata. Amma tunda ba kyautata ba, shi dai kawai shawarar da za a bayar a nan wajen shine kar ya cutar da ita. Ko da bai bata abinsa ba, to kar ya mayar mata bilmisil, ya ce shi ma sai ya taka ta ko shi ma sai ya yi mata rashin mutunci ko wani abu.
Ana so mutum ya zo mai yafiya, in kuma ya bayar da alkhairin ma yana daga cikin abin da zai taimaka.
To akan makalla, idan ya zamana cewa ya girma ya kuma san ga wacce ta cutar da shi, in ya tashi sai ya mata ɗan ƙanƙani, ya yi ma wacce bata cutar da shi ba mai yawa, misali matan suna
Eh, wannan ai jaza'i ne, yana da kyau ma haka idan dai tunda zai yi din idan ya zama Ishara ga wasu, kuma ita ma ta yi nadamar abin da ta yi.
dan ya zama isara darasi.
Wala Allah ma ta zo gurin shi ta ce ka yafe min kaza kaza kaza, naga kana ta yin abubuwa kaza ni baka yi ba kaza, sai ya ce ai saboda wannan ne, amma yanzu an yafe miki, sai a ci gaba da yin mai kyau.
To idan bai yi hakan ba, ita kuma daga baya karatu ya zo mata, wataƙila irin wannan karatun na naku malam ta ji shi, za ta iya samun
Kwarai da gaske, ta same shi ta nemi gafararsa cewa abubuwan da ta yi masa duka ita ma ta yi sa ne bisa ga rashin sani da rashin sanin haƙƙi, amma yanzu ta ji malamai sun yi magana, waɗannan abubuwan da ta yi da tana neman ya yafe mata, da wanda zai iya tunawa da wanda ba zai iya tuna ba, ya yi haƙuri ya yafe. To shi ma kuma aka kawo masa wannan ƙofar aka buɗe masa ita, sai ya yafe ya ci gaba da mu'amala da ita.
Kuma in ya yafe mata shikenan ba ta da wani zunubi a kai.
Shikenan ya sauka, ba wani zunubi.
Na'am.
Ba wani zunubi in dai ba ya shiga wani haƙƙi na Allah daban ba, wanda misali kamar da na gaya maka tunda an yi kisa, wanda ta yi kisan nan kaga babu wannan. Amma dan wani cutarwa na abubuwa, sai dai akwai abin da shi lokacin da yake yaro ba zai iya ganewa ba cewa cutarwar ba. To idan ta yi wannan ɗin bayan ta yi masa magana, to sai ta koma kuma ta yi ta neman gafarar Allah Tabaraka wa ta'ala.
Na'am. To ɓangaren kuma mu'amalantar aure na cin amana ɓangaren su ma'auratan, namiji ya ci amanar matarsa, matar ta ci amanar namiji. Shi kuma wannan me malam zai ce akan wannan?
Wallahi malam, ka san wannan yanzu ya koma kan wannan abar.
Waya.
Wannan fitinanniyar. Eh, wannan waya da kake ganin ta malam ya koma kan waya. Duk yanzu cin amana da ake yi na maza da mata, da mata suke cin amanar mazajensu, duka akan waya ake yi.
Kuma kala me yasa ka danganta abin da waya?
Abin da yasa na danganta akan waya saboda ita yanzu ta fi sirri akan komai. Yanzu ba zamani ba ne da zaka ce wai mutum ya tafi yana cin amanar matarsa a sarari ana gani ko wani abu da sauransu, tunda ba wanda zai zo ya gaya mata ko ya tafi wani gari ko wani abu. To kwanakin baya na ga wani abu a bidiyo ya bani dariya sosai. Wani kamar ɗan ƙaramin clip ne suka yi.
Na'am.
To mutane ne suna zaune a cikin restaurant. Da yawa, mace da namiji, mace da namiji, kusan su bakwai.
Na'am.
Shikenan sai shi wani ya shigo kamar yana waya. Sai ya ce eh eh lalle kuwa gashi yanzu ma ina ganin mijinki ai tare da wata. To gaba ɗaya waɗanda suke cikin restaurant ɗin ashe hakan suke. Bari ma in ɗauki hotonsa yanzu in tura, duka sai suka fice a guje. To kaga karmakalla, to kaga shi ba shi yayi wannan kawai saboda ya san dole za a samu irin wannan cakwakiyar. To daga cewa bari ma in ɗauki hoto in tura miki, ai a guje malam duka kowa ya zame kansa, daga mai ɗan sun koyar da kai ya fice sai mai kaza, duk kowa ya arce ya bar gurin.
Ashe dama duk haka suke.
To duk haka suke dama. To duk irin wannan abubuwan yana daga cikin abubuwan da ya kamata a yi nazari akan su kuma a duba. Tsakani da Allah mata su ji tsoron Allah, maza ma su ji tsoron Allah. Wannan haƙƙi ne wanda in an je lahira da shi ba ƙaramar wahala za a sha ba.
To idan mutum yana da shakku akan iyalinsa ɓangaren waya, yana iya hana ta wata babbar waya sai dai ya ba ta kawai.
Eh, ƙwarai da gaske, ai duk ai hanyar magancewa wayar ma gaba ɗaya in ta kama a hana ta, ai za a iya hana ta.
Na'am.
Gaba ɗaya waya ma idan ka ce ba za ta yi ba za ka yi a shari'a yauwa zai ya baka dama in dai ka ga fitina ba za ta tsaya ba kuma abubuwa sun gagara yadda ake wannan, kawai shikenan sai a raba wayar ma gaba ɗaya.
A shari'a shi miji yana da wannan shari'a da wannan daman. A raba wayar gaba ɗaya, a amshe ta gaba ɗaya.
Eh, a rufe eh, a amshe ta gaba ɗaya a ajiye ta sai zuwa lokacin da aka ladabtu aka tarbiyantu aka ga cewa za a iya co-opting da abin da addini yake so, to sai a dawo mata da shi, ko kuma a saya mata karama a hana ta su TikTok su waye. Ka san yanzu wannan fitinar masu harkar su TikTok ɗin su Facebook su waye, ita ma wata fitina ce mai zaman kanta. Mu'amalantar yadda ake mu'amalantar social media shi ma abu ne mai zaman kansa wanda da ya kamata a ware masa lokaci a bashi maudu'i domin a yi magana a kansa.
To akramakallah, na fahimci malam da kyau kenan, a shari'a miji yana da daman ya riƙa bibiyar wayar matarsa don ya ga da wa take mu'amala. A shari'a yana da wannan dama?
Eh, shi abin da ake so, abin da aka fi so, ka gane ko, shine miji ya yi building trust tsakanin shi da iyalinsa.
Na'am, a sami yadda.
A samu yadda da aminci.
Na'am.
Kawai waya ɗin nan ka ɗauke ta ba komai ba ne. A samu yadda da aminci.
Na'am.
Amma daga lokacin da mutum ya fara sa shakku wa iyalinsa akan harkar waya da waye da sauransu ɗin nan, to daga nan za ka yi ta fuskantar ƙalubale.
Na'am.
Ka ce ka bincika ka yi kaza, ka bincika ka yi kaza, ka yi kaza. Kawai ka yi addu'a malam, idan Allah ya sa ana cutar da kai ta wani ɓangare Allah ya bayyana maka. Kuma ka gina trust tsakaninka da ita, ya fi maka kwanciyar hankali.
Wato shi zai kawo maka da wasu tunani-tunani da.
Yawwa, amma yawan binciken waya da wani wane ne da sauransu nan duk shi fitintunu yake ƙarawa.
Na'am.
Saboda matan yanzu ita ma in kace ita ma ita ce tana da haƙƙi ita ma ta bincika naka.
Eh, mai mata huɗu dai ana da haƙƙi a bincika nashi.
Shi ne mata huɗu.
Eh, ƙwarai da gaske.
Saboda ya riga ya rufe ƙofa.
Ya riga ya rufe ƙofa, to me zai je, ina zai je?
Ba masu neman fatawa?
Ba to masu neman fatawa wannan kuma wani abu ne mai zaman kansa. Shine amma to mai neman fatawa kuma an bincika an gani ma me?
Na'am.
Ai an ga mai neman fatawa ba wani abu ba ne, fatawa take nema ba shikenan ba. Ai ba abun boyewa a cikin harkar fatawa.
Na'am. To akramakallahu, haka da har ila yau cikin harkar ta cin amana da kuma kyakkyawan zamantakewa na mu'amala, akwai abin da ya shafi mace ma'aikaciya da kuma alaƙarta da inda take aiki. Wasu lokuta mu'amala da zamantakewar irin waɗannan matan ba shi da kyan gani, ba shi da daɗin ji. Saboda ita matar aure ce, wurin take aiki kuma za ka ga akwai mazaje haka. To irin mu'amalar da ke wakana tsakaninta da su wasu lokuta abin tun ana ɗaukarsa a matsayin babin zargi har yakan ma wuce zargin ya kai ga wani abin da aka tabbatar da shi misali. Daga cikin waɗanda aka fi kuka da su musamman idan aikin ya shafi na kwana kamar ma'aikatan asibiti. Me karantarwar shari'a ta ce game da wannan akan?
Abin da karantar shari'a ta nuna a nan wajen shine na farko dai su wanda suke wannan aikin sun san buƙata ce ta kai su wajen. Don ana buƙatan mata a wajen yasa aka nema. Aka kai su wajen su saboda su je su ba da haƙƙin da musulunci ya ce mata su bayar wa waɗanda ba a yadda wasu mazaje su kalli wani ɓangare na jikinsu ba. To idan aka samu irin wannan ya zama har an kai ga irin wannan abubuwan, to akan bi hanyoyi kaman guda uku.
Na'am.
Hanya ta farko, yi mata wa'azi. Ka gane ko?
Na'am.
A yi mata wa'azi, a nuna mata wannan abin da take yi gashi kaza kaza. Hanya ta biyu, isar da wannan saƙon ga su hukumar wannan gurin ma'aikata. Saboda su wannan su za su iya yin faɗa akan wannan abun kuma a yi su tsawatar kuma a ji.
Na'am.
In bai yiwu ba, su neman da za a yi a gurin wannan hukuma shine na uku, a raba wannan gurin aiki. Tunda ba asibiti ɗaya ake da shi gwamnati take da shi ba, in gwamnati ce. To saboda haka sai a cire ta daga wannan asibitin a kai ta wani, ko kuma shi a cire shi a kai shi wani asibiti domin wannan fitinar ta yanke a haka.
Sai a kai ta wani asibitin daban.
To shine nake gaya maka ɗin, kaga ko ita kanta harkar waya, ko da sun rabu ma wani ya tafi wani waje, ai ba zai hana a ci gaba da mu'amala a waya ba.
Tun daga waya.
Kawai dai harkar nan malam a ji tsoron Allah. Kawai a ji tsoron Allah shine babba.
Akramakallahu, kukan ce ita wayar nan tana fa da amfani ɓangaren addini.
Ƙwarai da gaske.
Kenan mutum ba zai ajiye ta ba saboda wancan amfani na addini ko kuwa ya abin?
A ita waya da kake ganin ta nan malam hanya ce guda biyu.
Na'am.
Ko mutum ya ɗauke ta ya shiga wuta, ko mutum ya ɗauke ta ya tafi aljanna.
To.
Kawai hanya ce guda biyu a cikinta. Idan mutum ya ɗauke ta ya yi amfani da ita ta hanyar da za ta amfanar da shi a addinance, zai samu ladansa, ya yaɗa abubuwan addini zai samu ladansa, ya yi aiki da ita a wannan babin duka zai samu lada. Amma wanda ya ɗauke ta kuma ta ɓangaren shi ma kuma na haka, ya yi ɓarnarsa da shi, ya kalli tsaraici, ya yi kaza, ya yi kaza ga duk gashi nan ana yin, to shi ma kuma kasan kowanne akwai zunubinsa.
To Allah ya sauƙi.
Amin ya Allah.
Akramakallahu, yau 7 ga watan Zulhijja kamar da muka yi magana a kai. Gobe 8, jibi 9 insha Allah.
Na'am.
Jibin nan akwai azumin ranar Arfa. Wannan rana ta Arfa wannan shekara ta faɗo ranar Asabar. Sannan kuma ga hadisi kun karantar da mu cewa yana da kyau musulmi ya azumci azumin ranar Arfa idan ba mahajjaci ba ne ba. Haɗewar da shi wannan azumi ya yi da ranar Asabar, tunda a baya kuma kun sake karantar da mu cewa ba a yin azumi ranar Asabar.
Sai abin da aka faralla.
Sai abin da sai in za a yi kafin sa ko bayan sa ko abin da aka faralla. To akramakallahu, nan me ya kamata mutum ya yi?
Shi abin Abin da ya kamata shine wancan hadisin ya zo shi kuma shi ma hadisi ne ingantacce cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku yi azumi a ranar Asabar sai dai abin da aka wajabta muku.
Ranar Asabar ɗin. Na'am.
Kaga ya zama duk wani azumin nafila ba zai shigo ba. Sannan kuma aka samu wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada a yi azumin ranar Asabar munfaridan illa an tasuma yawman qablahu aw yawman ba'da. Ko ya zama an yi azumci rana kafin sa ko kuma rana a bayan sa. Misali kamar wannan rana Asabar ɗin a ce kayi Juma'a da Asabar, ko kuma mutum ya yi Asabar da kuma Ladi. To kuma Ladi ba zai yiwu ba tunda kaga ranar sallah ne, shi kuma ranar sallah shi ma akwai taharimi na yin azumi a ciki. Abin da ake so mutane su gane a nan wajen shine shi azumin Arfa azumi ne wanda yake da wata khasiyya.
Wanda addinin musulunci ya faɗe shi, idan ka tashi zaka duba shi yanzu ba Asabar zaka duba ba. Ai manzon Allah ya faɗi illar da ya sa manzon Allah ya ce kar ya azumi ranar Asabar. Ya faɗa ya ce ai saboda Yahudawa suna girmama wannan rana. To girmama wannan ranar suna girmama, suna ibada a ciki. Nan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce illa anta suma yawman qablahu wa yawman ba'dahu, ko kai azumi kafin sa ko kai azumi bayan sa. Na farko shi wancan hadisin na farko malaman ilal sun yi ta magana akan rijal din hadisin.
To
Shi hadisin farko kenan da muka kawo wanda ya hana yin azumi na wannan rana Asabar. Wasu kuma sun ce ai da aka yi wannan hadisin da ya zo illa anta suma yawman qablahu yawman ba'dahu ya sassauta wancan hadisin. Kawai hadisin ya zama kamar dai yana magana ne kawai akan kada dai mutum ya lazimci kullun ranar Asabar ka ce kai ka ɗauki ranar Asabar ita ce ranar yin azumin ka. To wannan shine abin da wancan hadisin ya karantar. To dan azumin Arfa ya faɗa, shi azumin Arfa wani azumi ne wanda yake da nashi khasiyya. Yanzu misali in zan baka misali, akwai lokutan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana yin sallah a cikin su. Kamar daga misali lokacin da rana ta fara fitowa, ka gane ko, fa innaha takhruju baina qarnay shaytan, tana fitowa tsakanin kafin shaytan, kuma a lokacin masu majusawa suke bauta mata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya hana mu yin sallah a wannan lokacin.
Na'am.
To sai aka samu hadisi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wa Bilal, wani aiki kake wa Allah Tabaraka wa ta'ala wanda na samu takun takalminka a gabana a cikin aljanna?
Allahu akbar.
Sai Bilal ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ni ba wani aiki da zan iya tunawa illa iyaka na san cewa bana zama babu alwala. Kuma duk da alwala ta warware, in dai naje na yi wata alwala to zan yi mata sallah raka'a biyu.
Allahu akbar.
Kaga manzo Allah ya ce masa banda lokaci kaza, banda lokaci kaza. To malamin fiqh a nan wajen suka ce to tunda wannan sallah ita za ta sabab ne ga mutumin da yayi mu'amala da alwala irin mu'amala da Bilal ya mata, to an bashi dama kowane lokaci zai iya yin sallah. Tunda ai alwalar Bilal za ta iya karyawa bayan sallah asuba, za ta iya karyawa, amma ya ga manzo Allah shi in dai alwalarsa ta karye zai je alwala kuma zai mata sallah raka'a biyu. Kaga kenan ba a yi masa tahdidin lokaci ba. Duk da an haramta yin sallah a wasu lokuta, amma saboda sababin abin da ya kai Bilal aljanna, ai an daga masa kafa. Haka nan kuma in mutum ya shiga masallaci akwai sallah ta tahiyatul masjid da ake yi, in ka shigo a lokacin da aka haramta yin sallah, malamai sun ce tunda ka shigo ita wannan tana da sababi, zaka iya yin wannan sallah.
Na'am.
To saboda haka kaga shi azumin Arfa ai shi abu ne da yake da nashi lokaci. Kuma an ambace shi an faɗi falalarsa. Saboda haka yanzu idan azumin Arfa ya zo ba ranar zaka duba ba, azumin Arfa zaka duba. Ita rana ai dama an manzo Allah ya hana a girmama ta ne saboda me? Saboda ta ita ce ranar da Yahudawa suka zaba.
Na'am.
Kamar yadda ba Yahudi ba zai yadda ya maka azumin ranar Juma'a ba. Ba Nasare ba zai je maka cocin ranar Juma'a ba. Shi ma yana da nasa lokacin da zai je ranar Ladinsa. Shi wannan yana da Asabar ɗinsa, kai kana da Juma'ar ka. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta din tahrimi ne na bi ma'ana ta'awudiyya, bi ma'ana kamar kullun ya zama kana yi.
Na'am.
Kowane Asabar ka ware shi munfaridan kana yin azumi. Amma yanzu misali sai ya zama kana azumin Annabi Dawuda. Kana yasumu yawman wa yafṭiru yawm. Manzo Allah yayi magana cewa idan an zo yi, in an zo ranar Asabar a tsallake?
Na'am.
Kaga azumin Annabi Dawuda kana yasu, kuma ka san dole zai iya faɗowa ranar Asabar.
Faɗo ranar Asabar.
Shi kuma idan ya faɗo ranar Asabar ba yawmin qablahu ba ne, ba yawmin ba'dahu ba ne. Saboda ranar Alhamis idan ka yi ba za ka yi Juma'a ba, za ka yi Asabar ba za ka yi Ladi ba.
Haka.
Ko ba wani malami da ya taɓa bada fatawa cewa a siyamu Dawuda nan in ya faɗo a ranar Asabar kada a yi shi. To saboda haka idan azumi yana da sababi, Hukuncin ake kallo ba ranakun ba.
hukuncin ake kallo ba ranakun ba.
Saboda haka shi azumin Arfa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada falalarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ahtasibu ala Allah, ina kyautata zato wa Allah tabaraka wa ta'ala zai yafe wa mutum zunubin da yake shekarar baya da kuma shekarar take gaba. To wannan abu mai falala kaman wannan, ka ce ka samu hadisin da ya ce kada a yi shi. Yawa malamai masu girma sun fahimci wannan hadisin, har wasu sun haramta sun ma wasu kuma sun kawo a matsayin makaruhi ne yin ba wai wannan ba, wasu kuma sun kawo a matsayin babin cewa in ka samu dama ka yi, in baka samu dama ba ka bari. Duk sun ɗauki wannan hadisin akan haka. Amma mu magana abin da muka na fahimta wanda na kai zuwa gare shi bayan bincike da nazari shine halaccin yin azumin Arfa ranar Asabar.
Yanzu dai na fahimci dokta ran Asabar in Allah ya kai mu da lafiya duk mu tashi.
A ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Kar mutum ya bari wannan ya wuce shi, abu ne a shekara sau ɗaya ke zuwa, tana iya yiwuwa ma shekara mai zuwa ta zo baka da rai.
Allahu akbar. To me gara basu da ke tattare da shi azumin rana?
Shine da muka magana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana yafe wa mutum zunubin shekara ta wuce da ma wanda za ta zo a gaba.
Wannan ga wanda ya samu daman yin azumi.
Ga wanda ya samu daman yin azumin kenan. Ga wanda ya samu daman yin azumin kenan.
To akan makallahu, wasu lokuta za ka ga mace saboda larura irin tasu, ranan ya zo mata tana cikin larura ta jini. Kuma tun tana cikin larura ta jini ba za ta yi azumi ba.
Ƙwarai da gaske.
Akramakallahu, me ya kamata ita kuma ta yi a wannan rana?
Ita kuma a wannan lokacin da ya kamata ta yi abubuwa guda biyu za ta riƙa.
Na'am.
Abu na farko, ta riƙi ayyuka na alkhairi. Sannan ta yi iya ƙoƙarinta wajen ba da shan ruwa ga waɗanda suka yi wannan azumin.
Na'am.
Ka gane ko? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya shayar da mai azumi ruwa, to Allah tabaraka wa ta'ala shi ma yana bashi lada irin kwatankwacin wannan azumin nasa.
Na'am. Bayan wannan fa, me kuma za ta yi?
Na'am.
Bayan wannan me kuma za ta yi?
Bayan
Tunda tana da
yawa yawa shine tunda tana da lura na haila, za ta yi taimaka kamar misali sadaka da waye da sauransu, sannan kuma ta yi ƙoƙari ta kyautata wa waɗanda za su sha ruwa. In a gidanta ne, ta kyautata wa mijinta, kyautata mu'amala wajen bayar da kayan shan ruwa da waye. Allah tabaraka wa ta'ala shi ya san zuciyarta kuma ya san abin da ya ɗora mata. Da haka Allah tabaraka wa ta'ala zai iya bata ladan abin da za ta samu ita ma.
Ta samu ta karatun Alƙur'ani a wannan rana?
Za ta iya yin karatun Alƙur'ani insha Allah.
Na'am. Sannan sauran zikirurruka a kar makalla.
Duka komai, duk wani zikiri da wani wane ne duka za ta yi abinta.
To akar makalla shi kenan ita an cire ta kenan saboda wannan larurar na samun wannan garaɓasar.
Ai shi yasa nace tunda za ta je ta riƙi wani aiki kuma Allah shi ya san za ta ya san Allah tabaraka wa ta'ala ya san akwai azumin Arfa kuma Allah ya ɗora mata wannan abin. Ai wa ma kana rabbuka nasiya, Allah ba zai manta da ita ba. In ta saba ma tana yi duk shekara, wannan shekara ce kawai ta shiga wannan, ai Allah zai iya bata ladan azumin Arfa ma. Ai saboda shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani aiki da mumini yake yi yana da lafiyarsa, idan dalilin tafiya ko kuma dalilin wani uzuri yasa bai samu wannan aikin ba, za a rubuta masa ladan aikin nan ka annahu sahihun muqimun, kaman yana da lafiyarsa yana kuma da ba matafi ba.
Allahu akbar.
Yanzu misali mutum ne ya saba yin sallar tahajjud da daddare, sai yayi tafiya, gajiyan tafiya da waye sai ya hana shi tashi sallah. Yawa to bai iya yi ba, to wannan iya yin da bai yi ba, Allah tabaraka wa ta'ala zai rubuta masa kaman yayi.
Allahu akbar. Amma kar makallahu idan ya zamana ba ta da ilimi na karatun Alƙur'ani, da ƙila ko ba ta in ta karanta shi haka za ta iya yin kuskure. Ga kuma larura na jini a kar makallahu, za ta riƙe wannan azkar ne za ta yi ta yi har zuwa faɗuwar rana kawai babu karatun ko kuwa za ta
Eh, za ta riƙe azkar. Ai ba mamaki tana da wani abin da ta haddace akan ta na Qur'ani.
Ɗan abin ta haddace
Yawa, ɗan abin ta haddace sai ta je ta maimaita shi, ta yi ta karantawa dai a babin tilawa, kuma ta riƙe dai addu'o'i ga sunan da yawa. Azkar subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim kaza da sauransu. Kuma tunda ana cikin kwanaki na goma farkon goma watan Zulhijja, ta riƙe takbiri Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar walillahi alhamd. Haka dai ta ci gaba da yi.
To akan makalla ranar jajibiri ne kuma gashi ranar Arfa. Za ga mata sun kasance sun shagaltu da ayyuka na cikin gida. Za su iya gwama ayyukan nan da kuma azkar ɗin da malam yake
Eh, ƙwarai da gaske. Ai shi zikiri ai kaga Allah ya ce fa zikrullahi qiyaman wa qu'uda. Ku kara ku yi ku yi zikiri kuna tsaye ko kuna me ko kuna allazina yazkuruna Allaha ka qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard.
Na'am.
To kaga wannan shi ma yana daga cikin abin da ya kamata a lura da shi.
To akan makalla cikin ayyukan nan wanne ne aka Allah ya fi so ko shari'a ta fi ƙarfafawa a yi tsakanin azumi da sadaka da kuma zikiri? Misali kamar a ranar Arfa ɗin, baya ga azumin akwai Ƙur'ani, karatun Ƙur'ani, akwai sadaka, akwai kuma azkar. Wanne ne mutum ya samu yake misali ya kamata ya ƙarfafa ko ya karkata gare shi zuwa gare shi saboda ladansa?
Ai dukansu mana.
Ya gwama su gaba ɗaya?
Eh, dukansu. Ai shi ai azumi in ka kula duk mutum mai azumi ai ya samu hasana. A nan ne zai yi karatun Ƙur'ani, a nan ne zai yi ayyukan sadaka da azkar da sauransu. To saboda haka ƙarfin abin da mutum zai yi har da baka kawo mana har da su sada zumunci da suwaye duka a ranar Arfa ana son su.
Gaskiya ne.
Duk wani aiki na alheri ya faɗi jumla ne aka yi da na aikin alkhairi insha Allah.
To akan makallahu su kuma yara da Ba su kai ba, mai shari'a ta ce game da za su ga iyaye da maza da mata kowa ya ɗauka.
Wanda suka kai munzilin training sai a ɗaura su a kai su dinga training.
Misali yan shekara 9.
Kamar daga shekara 7 abin da ya kama sun tamiz.
9, 10.
Yawwa, shekara 9 zuwa 10 abin da ya kaza, daga shekara 7 abin da ya ƙasa, su kuma wannan sai a ɗora su ko akan karatun Ƙur'ani, ko a zaunar da su a karanta musu wata kissa ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko in mata ne a karanta musu tarihin wata sahabiya. Irin wannan duka dai zai taimaka wajen.
Amma in suka ɗauko azumi aka yi sahur da su kuma aka dire, ya labarin ladan su tunda ba su balaga ba?
Mun ji ba?
An ɗauko sahur da su, an yi sahur da su kuma aka dire har aka sha ruwa da su.
Eh, to ai iyayensu za su samu ladan wannan aikin.
Na'am.
Kwarai da gaske iyayensu za su samu ladan aiki. Wa hal laysa lil insani illa ma sa'a. Wa hal laysa lil insani illa ma sa'a, in ka je ka duba fassarar da malamai suka ce alwaladu min sa'ayi abihi.
Allah.
Shi ɗa yana daga cikin abin da ubansa yayi a nan duniya. Idan ɗa yayi aikin alkhairi, to mahaifinsa yana samun ladan wannan aikin.
Don haka idan yara suka tashi su ma suka yi sahur,
Yawwa, suka tashi suka yi sahur aka yi azumi da su, a iyaye suna da wannan ladan sosai ma, wata garaɓasa ƙwarai da gaske.
iyaye suna da wannan Ka ji wata garaɓasa kuma To Allah ya saka alkhairi. Lokaci yayi da zamu dakata. A nan wurin zamu ba malam minti 1 kila ko akwai wata nasiha ko wani saƙo da yake so ya isar ga masu kallo da saurare. Duk da mun samu tangarɗa na wayoyinmu, wayoyin suna shigowa sai su yanke. Kai makala, wani saƙo zaka fada zaka gaya mun jama'a?
Saƙon da zan faɗa shine mutane su ji tsoron Allah. Duk wata mu'amala da ka ji mun yi magana akan ta ɗinnan, ba yadda za a yi wannan mu'amala ta tsaya a yi mata adalci kuma a yi wa wanda ake mu'amala da shi adalci, sai idan mutum ya ji tsoron Allah. Hatta mutanen da suke wanda ba musulmai ba, wanda muke zama tare da su, ƙasa ta haɗa mu, a haɗa kai da su wajen warware matsalolin tsaro.
Suna da gudunmawar da za su
Suna da gudunmawa da za su bayar. Ai manzo Allah sallallahu alaihi lokacin da ya zo garin Madina ya haɗa kai da waɗanda suke ba musulmai ba, har ma da Yahudawa, domin a kare garin Madina, cewa idan aka kawo musu farmaki za a haɗu a tare, in aka kawo manzo Allah farmaki za a haɗu a tare, sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan yana nuna maka cewa irin su tsaro da sauransu abu ne wanda ba za ka ware ka ce wai sai yan addini kaza za ka yi mu'amala da su ba. Dole za a haɗa kai a cikin anguwa, suna da 'ya'ya, mu ma muna da 'ya'ya, za mu gargaɗi 'ya'yanmu, su ma za su gargaɗi 'ya'yansu. To dole sai idan ana zama a teburi guda ne sannan za a fahimci irin wannan mu'amala ɗin. Da haka shi yasa Allah ya ce la yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Allah bai hana ku ba ga mutanen da basu yaƙe ku ba, basu fitar da ku daga gidajen ku ba, basu yi muku komai, kuna zaune lafiya da su. An tabarruhum, Allah ya ce ku yi musu adalci, ku kyautata musu, wa tuqsitu ilaihim, kuma ku yi musu adalci, inna Allaha yuhibbul muqsitin. Lalle Allah yana son masu adalci.
To wannan ko zai iya samu. Assalamu alaikum. Ai, kuma ya kira akan lokaci. A kan makallahu kai ka samu da ƙarshe, amma lokaci ya riga ya ƙure, ka yi haƙuri. Masu kallon mu da sauraron mu, nan za mu tsaya. Lokacin da aka ɗiban mu wannan shiri ya ƙare, awa 2. Waɗanda suka yi ta nema ba su samu saboda tangarɗar waya su yi haƙuri. Insha Allahu ta'ala malam zai dawo bayan sallah, za mu ci gaba da yin program da shi akan wasu maudu'ai da za mu sa insha Allahu ta'ala. Kuma ga ɗan uwa Malam Muktar zai yaɗa wannan karatu da aka yi, kuma babu shakka ana bibiyan wannan majalisi ta shafin da ɗan uwa yake ƙoƙarin ɗora mu a kai. Ta hanyar Facebook akwai shafinmu na Tafarkin Magabata, wanda duk sanda mutum ya shiga zai kalli wannan shiri na majalisin malamai da malam yayi yau da ma waɗanda suka gabata insha Allahu ta'ala. Sannan kuma akwai Tafarkin Magabata TV, shi ma insha Allahu ta'ala na YouTube kenan. Idan mutane suka shiga za su samu wannan karatu. Sannan kuma akwai a shafinmu na TikTok, wato mai suna Abban Rufaida, shi ma insha Allahu ta'ala in aka shiga za a samu wannan karatu. Ɗan uwa Malam Muktar yau bai bamu lambar tura WhatsApp ba, wataƙila daga baya insha Allahu ta'ala tunda kuna da lambobin kuna iya samun shi ɗan uwa Malam Muktar ta hanyar da kuke tura mishi saƙonni, zai tura muku wannan karatu ta hanyar WhatsApp insha Allahu ta'ala. Muna ma Allah ta'ala godiya wanda da yardarsa muka yi wannan zama ta awa 2. Sannan muna godiya ga shi malamin namu a Sheikh Dr. Alkasim Abdallah Damagun daga jihar Yobe.
Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi.
Amin ya Allah.
Kuma muna masu sanar da 'yan uwa, insha Allah ta'ala bayan sallah malam zai zo ya mana karatu akan wani maudu'in da za mu zaɓa mu ba malam insha Allah ta'ala. Muna kuma godiya ga wanda yake ɗaukar nauyin wannan shiri, Alhaji Dr. Yahuza Yashi, Allah ya saka mai da alkhairi.
Amin ya Allah.
Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya. Allah ta'ala ya yawaita mana ire-iren su masu ɗaukar nauyin shirye-shiryen da suke taimaka ma al'umma musulmai baki ɗaya.
Amin, amin ya rabbal
A madadin shi malam da ɗan uwa Malam Muktar da 'yan uwa da suka taimaka wajen kawo muku wannan shiri, ɓangaren talabijin muna da Usman Ibrahim, a ɓangaren rediyo muna da Abubakar MC Arewa, sai injiniyoyinmu gaba ɗaya, jami'in shirin Abdulmalik Baba Ahmad, duk a madadinsu ni da na jagoranci shirin na kuma gabatar da shi kamar yadda aka kalle shi kuma aka saurare shi a ƙarƙashin sashen al'amuran addinin musulunci na wannan gidan talabijin da kuma rediyo, Abdulrahman Bashir Adam nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah.